Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Quick episode na shirinmu mai suna Explain. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Wato kamar da kuka mu rubuta, wato Izala sun buga wani politics ne da yake yana da very educative, very revealing, suka buga a cikin case na wato Sheikh Dr. Idris. Sun buga good game, good game. Kaga mutum ka buga good game dai, ya kamata ce ka buga good game. Yana nan ne kama abin nan gashi nan karara. Sun buga abin nan ne, formation da suka buga nan 4-4-2. 4-4-2 suka buga, ga goli kuma cikin wangan. Kan wannan case in Dr. wato Idris, manyan-manyan maluma Izala sun tofa albarkacin bakinsu. Wato Sheikh Kabir Gombe ya faɗi, ya yi magana. Bala Lau, Sheikh Bala Lau ya faɗi magana. Sheikh Argungu ya faɗi magana. Manyan-manyan maluma duka sun yi magana, sun ba da ra'ayinsu kan wannan topic in ga. Dukansu sun kasance suna kan fahimta ɗaya, suna saye firm, suna saye da wato Sheikh Idris Abdul Aziz wanda ke can daga wato Bauchi, suna saye da shi, wai maganan shi nan wato haka take, haka take. Wasu mutane kuma ɓangaren tarika suka ce a sam, ba haka nan ba ne, wai ya kamata a ja kunnin Dr. Idris, wai ya kamata a ja kunnin shi. Suwa za su ja kunnin nan? Suwa za su ja kunnin nan? Me yasa ba ja kunnin shi ba? Me yasa ba ja kunnin ba? Mun have wani quick discussion yanzu nan, mu faɗi gaskiya kawai, mu faɗi gaskiya nan kan Qibla FM kamar da muka saba fada, hankalinmu ya kwanta. Shikenan, let's go. Nan gaba wani kame kame. Mun tafi, mu tafi. Na'am, duk inda kake sauraron ma wannan lokaci, za mu zo mu faɗi gaskiya ne fa. In baka son kana jin gaskiya nan Qibla FM, to ka ji daci, domin gaskiya wani lokaci yana da daci. Da an so ma fadiwa shi kaga wasu sun yi zafi. Ku duba abin da Fuad Umar ke fadiwa, ya ce kaza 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 kaza. Sheikh Idris, wannan bawan Allah Sheikh Idris, wato malami ne da ke Bauchi State, Nigeria. Maganan da ya yi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani guntun audio ne, video aka yada shi, kowa ya ji wannan bidiyon, hankalin wasu ya tashi, abin da suka fahimce kan wannan maganan shi nan. Gaskiya wasu ma mutane ma cikin Izala sun buga bayan shi sosai, amma da yawan mutanen kuma an waye gari wasu sun dawo daga rakiya sun ce a suna tare da Sheikh Idris dari bisa kan dari, wa abin da ya faɗi nan daidai ne, daidai ne. To wannan mutanen ɓangare ɗaya kenan. Mafi yawancin mutanen da suka dawo daga rakiya, da yawansu nan mutanen Izala ne. Akwai wasu mutane kuma har wa yau su suna oppose maganan shi nan, suka ce ya kamata a ja kunnen shi. Mafi yawanci wannan mutanen kuma mutanen tarika ne, musamman kuma tarika Tijjaniya, ta wannan ɓangare aka fi yawa. To akwai wasu mutane kuma ta tsakiya waɗanda yake su dai ba su wani kungiyanci, ba su wani kama nan kama nan, gaskiya suke fada, ta tsakiya ne, musulmai ne kawai. Su Fuad Umar kenan, ana faɗin gaskiya, ana tsakiya. Wannan abin da yake ya faru, aka ce wai a kira wani mukabala, a ji a zauna da shi, a yi menene maganganu dai. Wasu kuma suka kwatanta abin da ya faru ga wato da case in Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka ce iri abu ɗaya ne, ya kamata tun da an masa, an kama Sheikh Abdul Jabbar an kai shi gidan yari, wai a kama kuma Sheikh Idris, in ji wasu da suke oppose maganin shi nan. To gaskiya ni hakan ga da na je maganan nan farko, gaskiya ya ban mamaki kamar ya yi wannan hurci, maganan ya yi zafi, domin abin da ban ni na ba da dai view na. Aka kuma ce wa akwai dogon maganan nan. Gaskiya na bibiya maganan nan, na je na fahimce kaman Yana batun wato tauhidi ne, kamar aikin allantaka batun shi yake yi. Wannan shine gaskiyar maganan, batun shi yake yi, aikin allantaka yake yi, maganan shi ne yake yi. Amma da aka yanko wannan ɓangaren maganan shi Sheikh Idris nan, baka ganewa kaman batun shi yake yi, baka ganewa, baka ganewa. Amma bayan ka gane kaman batun allantaka yake yi, kuma wannan allantakan nan in Allah zai yi wani abun da yake shi kawai zai yi, to wurin nan fahimtanka abin ya sha bamban. Ka gan kaman kana warwarewa fahimtanka da kake da shi kafin ka fahimce kaman tauhidi yake maganar shi nan, ka loosen up a little bit. Dole ne in dai kana so adalci ke nau, ka loosen up. Kamar ni hakan ga gaskiya, da na fahimce kaman batun tauhidi yake yin, na loosen up, na gan kamar eh, inda haka nan fahimtar da aka yi farkon nan gaskiya a duba da kyau, maganan nan gaskiya ne. In dai sha'anin tauhidi ne, maganan wato aikin allantaka da matsayin shi na Allah, abin da zai yi ba wanda zai yi, abin da Allah zai yi ba wanda zai yi, shehannai ba su yi, manzan Allah bai yi. Wannan maganan nan gaskiya ne. Amma har wa yau inda ni na samu matsala da maganan nan shine yanda ya hada wasu manyan malumma da sunan manzan Allah nan. Wurin nan na gan kamar da Sheikh Idris ya kai in za ka yi magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tonunka, muryanka ya zo kasa kadan, kare yi kaman kana wani magana ne ka sassa zafi ciki. Bari muryanka ya zo kasa kaɗan. Sheikh Idris, next time za ka yi magana manzo Allah, muryanka ya zo kasa kadan. Ka gane ko? Aha, domin magana game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban ne da in kana magana wato Sheikh Ibrahim Niass da Sheikh Ahmed Tijani, daban ne, akwai bambanci. Shi yasa in ka duba tone, sauti, muryan da ya magana da shi kan Sheikh Ibrahim Niass, wato nauyin muryan shi nan daidai ne da muryan da ya magana ga wato game da manzon Allah nan. Wurin nan ne magana yake. Yasa ya kamata Sheikh Idris ya fahimce kaman wannan ɓangare ne yana cikin abin da ya ba da wani dama ka kara wannan fahimtan abin da ya faɗin nan da mummunan fahimta kafin a zo a ji a san kuma kaman batun tauhidi yake yi. Ya kamata ya tone shi down yana magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan fahimta nake nau, kai da ka ce kaman kana da wani fahimta daban, to ka kama naka. Fuad Umar, ni ban so ni na ba da fahimta na, kai ka zo kana masa mi wani kan nan duk. Ni ban yadda farko kaman Sheikh Idris ya zo ya kafa wannan wazi domin kawai ya zo zauna yi magana da niyyar waje rena manzan Allah koko ya yi batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duba, ban yarda da wannan abin nan ba, bai yi hankali, bai doka o, bai doka. Just wato yanda anyan da ya maganan nan ya yi zafi ƙwarai, ya tone shi down. Shi yasa kai kana sauraron sun gan ka feel disappointed, kana gan kamar ya kamata ka ji wani abu daban ne, sorry na disappointing ka. Baban nan bai kin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. No, Sheikh Idris bai kin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai ya zo kafa karatu wai zai zo ya zauna yi niyyar zagi manzan Allah. Wannan out, bai yi. Akwai yana da taurin kai fawo. Wannan Sheikh Idris yana da taurin kai, yana yi wasu maganganu wild, wasu maganganu da yake ya sa ka ji haushi. Amma batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dai ya drop ball nan ne, yanda tone shi yayi da yanda ya aje magana ne shi aka yi mishi, kuma abin da yake an saba yi daga Nigeria, a yanko maganar mutum a lankwasa ba shi wani ma'ana daban. Amma wannan batun tauhidi yake yi, kuma maganan da ya faɗi na ta fuskan tauhidin na gaskiya ne. Abinda Allah zai yi shi kenan, ba wani shehun da zai yi, ba wani malamin da zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ba, ce Allah. Gaskiya ne, gaskiyan magana nan duka duka ke ga. To waɗanda suka so da a ja kunnin shi, bi ma'ana suka ce wai ya kamata a yi mishi yanda aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, in ji wasu mutane. Ta wannan mutanen nan Siyasan da suka buga bai aiki ba, bai aiki ba, domin nan siyasan da suka buga suna gan kamar sun samu wani abokanan aiki, bi ma'ana duk lokacin da aka tashi in aka ce wani ya zage manzan Allah, a yi sauri-sauri a team up a za a daure mai shi. Sun doki wannan abin da aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar nan kamar an ya a yi wannan aikin nan kan shi Sheikh Idris, kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ina sai kan baka na kaman bai niyya yayi maganan batanci ga maki ba, sam yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma zaka ka ce kaman yanda ya ajiye maganan shi nan shine wasu suka yanke maganan ya ba su wani suka shiga. In ba ka ba kan da za a yi malami mai sallah biyar, mai azumi, mai zakka, mai zuwa haji ya zo zauna waje ya kafa karatu domin ya yi maganan batanci ga maki sallallahu alaihi wasallam. It's impossible. Ta ɓangaren Tijaniya, ta ɓangaren Izala, ta ɓangaren Shi'a, ta ɓangaren Kadiriya, ba irin wannan malamin da yake kin manzon Allah cikin zuciyar shi. Ni fahimta nake na bai yi possible. Ka gane? To irin wannan nan yana apply kuma kan Sheikh Dr. Idris, yana apply kan shi. Yana yayi maganan da yake ya sa ka haushi, amma in ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Dr. Idris nan shi kuma yana so manzo Allah, masoyin manzo Allah, yana son shi, yana so manzo Allah, believe it or not. So manzo Allah nan jama'a, ba wai kada wani na fada ko kuna da saɓani shikenan sai ka tashi kana yadawa wai makiyi manzo Allah ne, bai so manzo. Irin wannan magana ne yayi so cheap, muna hahadawa kiyayyan kin manzo Allah wato kafurci ne fawo, kafurci ne. Kuma shi wato Sheikh Idris ba kafuri ba, musulmi ne. Ka use common sense ka gane. Shi yasa kin manzo Allah nan kafurci ne. Duk wanda yake musulmi ne bai yaki manzo Allah, inda ya kamata a fahimce kenan. Amma wa'anda yake suka ce wai ya kamata dole ne a te a daure Sheikh Idris, a kai shi kurkuku, a ji a daure shi, a kawo shi mukabala. Ni na fi so da inda yi mukabalan nan ne da ya yi kyau mu ji dai karatu bakin bangarori. Amma bayan kare mukabalan nan, me kake expect? Jama'a, in za a yi adalci, wani wurin hukunci kuke so a yanke mishi? Kaga ba wani hukuncin da ya kama shi da za a yanke mishi, banda dai a ce kaman in za ka yi magana game da manzan Allah ka gyara muryanka da kyau, ka zo da muryanka kasa, ka yi ka kara sa ladabi, irin wannan shawarar nan ne. Amma banda wannan nan ba wani hukunci kuma da ya kama shi fawo. In ka ce akwai wani hukunci ne, wani hukunci babu. Banda dai mutum in dai kana da duban na ga muku akwai kurakuran da yake yayi, akwai mistakes da yake ya cikin karatun shi. Amma in dai kan issue ga za ka bi kake fata kamar za a daure shi a kai shi wurin wani mukabala, ce an jan kulle shi gidan yari ko kurkuku wani shekaru, wannan ka samu the wrong target. Maganan kan nan bai kusa ba. Je ka samu haƙuri ya yi wani abun da yake ya taka doka, sai ka bi shi wurin nan, doka ya aikin shi. Amma kan wannan abin gade gaskiya ba wani hukuncin da za a yanke mishi, wani hukunci. Kai yanzu ga aka kawo shi gaban ka aka ce ga Sheikh wato Idris, ga maganan da ya yi, an ja fahimce maganan kuma kamar batun tauhidi yake yi, shi aka ce yanke hukunci, me za ka yi? Zo da Alkur'ani da hadisan manzon Allah ka zo ka buɗe, wani hukunci ya kama shi? Tambaya nake maka, wani hukunci ya kama shi? Ba wani hukuncin bulala da ya kama shi, ba wani hukuncin kisa, ba wani hukuncin, ba wani abu, ba wani abu sai dai shawara, ba wani abu sai shawara. In ka ce akwai wani abu daban da ya kama shi, ina yake? Ga Alkur'ani ga kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ina yake? Baka ka kawo fawo, baka ka kawo. Yana maganganu masu zafi-zafi, amma kan wannan issue ga kare a yi wani siyasa da shi. To siyasan nan ne su Sheikh Kabiru Gombe, su Sheikh Balalau da wasu manyan malumman Izala, Sheikh Argungu, sun buga siyasan nan ne 442, suka ce sam ba za su yadda a zo a hada baki da su a yi ma Sheikh Idris abin da aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba. Wai ba za su yadda ba.
Wasu farko ma da suka ce wai laifi, daga baya a sun janye, suka ce a'a, a'a, ba laifi ba, sun fahimce shi, sun fahimce shi, sun kara jin bayanin shi, abin tauhidi yake yi, ba hada baki da su a mishi wannan abin nan. She wasu ransu ya bata, wa'anda ransu ya batan nan su sun hada baki ne suka ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar irin wannan abin na jiya. Samanu su kamar suna da wani ƙarfi ne, suna da wani iko da duk lokacin da suka ce a yi ma wani kuma daban, shikenan sha kama mai shi a daure shi a da shi. To wannan alliance nan ya fashe, wannan alliance nan ya fashe. Su suka ce wai su ba za su yadda su mika muku Sheikh Dr. Idris ku je ku kai shi wani gidan yari, ko ku zo ku zauna da shi, ai wani mukabala, an kare kun daure shi, kun tere shi. Wai wannan abin na a'a, ba za su yarda ba. Amma abin da suka ba da aka fahimce cikin wannan kuma, she suka ce wai me, wai kana son ka samu masu zagin manzan Allah, wai cikin tarikun nan zaka same su, wai cikin tarikun nan. Bi ma'ana suna gama yan tarikun nan kaman su je su kamo cikin wa'annan masu zagin manzan Allah nan tsakanin su. In suka kamo su ba, she su zo she a hada baki da su, she a kai mai shi gidan yari, kai shi kurkuku, a je da shi kotu ya sha wuya. Shi aikin da suka ba wannan mutanen da suke so a fitine Sheikh Idris na, aikin da su Sheikh Kabiru Gombe da su Sheikh Argungu da su Sheikh Balalau, manyan-manyan malumai Izala, aikin da suka ba mutanen tariku kenan. Mutanen tarika sun gaya musu akwai masu zagin manzon Allah, wai su na cikin tarikan nan zaka same su. In suka kamo cikin su, to sun hada baki da su a ja kunnin wa'annan nan. Amma Sheikh Idris nan wai sam ba shi cikin wannan mutane nan. Su ɓangaren su Izala ba su zagin manzon Allah, ba su maganan batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ana neman wannan nan, wa tafi can, wa tafi can. Lesson na kenan, aiki ne suka bayar. Akwai wani malami Izalan da ya yi wani magana, maganan nan yana da very interesting. Abin da ya faɗi, ya ce wai sun yi maza-maza suka hana wannan maganan Sheikh Dr. Idris kar ya tafi nisa, kuma kada za wani zaman mukabala da shi, balantana su kuma zuwa kwaba musu a ce kamar cikin yan Izala ma akwai masu zagin manzon Allah. Wai sun ki wannan abin na sam, amma wannan tarko aka yi da yake an samu wasu cikin tarikun suna maganan da bai dace ba game da ma'aiki, ana so a za a zauna da malamin su, sannan aka zauna da shi, sai a zo a ce kaman su kuma an kama ɗaya cikin su yana zagin manzo Allah. Wai sa musu wayo ne, su sun gano, sun kama abin, sun bata maganan, ba za a yi wani abu kuma ba. Wai sa musu wayo ne. To yanzu wa'annan maluman cikin tarikan nan da aka ba su wannan aiki, ya za su yi yanzu? Don yadda suka samu haka hada baki kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, mutane Izala ba za su yi haka nan ba kan wannan kesin wato Dr. Idris ba. Ko ba su yi. Wai sam, wai bai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai bai zagi. Bi ma'ana the only time da za a hada baki da wato mutanen Tijaniya ko tarika a kama wani kamar ya zage manzan Allah, wai a nemo masu zagin nan cikin tarikan nan, cikin su za same su. Okay. Wannan yana da interesting. Ko da yake ni dai fahimta na kan issue is clear. Sheikh Dr. Idris bai zage manzan Allah ba. Bai zo bai da wani niyyar zage manzan Allah. Kai, bai zage manzan Allah. Wani magana kaga wasu suna da akida daban-daban daga Najeriya, in tsakanin su yayi zafi sai kaga wani ya tashi, wani maki manzan Allah ne, shi bai so manzan Allah, sai kana mama kana abin na ban dariya. Wani na zaune karkashi wani goji, ya ci alewa, bakin shi ya je ya ci gujiya, ya sha wani fura, sai tashi kawai sai ce maka wani maki manzan Allah ne. Sun doki abin cheap. Kiyayyen manzan Allah ba shi cikin zukatan wani musulmi, cikin zuciya wani musulmi duniya ba shi nan. Ko kai Izala ne, ko kai Tijaniya ne, ko kai Kadiriya ne, ko kai Shi'a ne, ba kiyayyen manzan Allah cikin zuciyanka.
Sam, ba ƙaramin abu ba ne, amma sun doki abin na very cheap. Shi yasa wasu kuma na nan da yake an yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, su kuma gaskiya da suka ga wannan mutumin ga ya wani tuntube, za su ga ba kai, bari kai kuma ka dandana abin da kuka yi ma wannan bawan Allah nan. Akwai wasu kuma fahimtar su kenan. Amma wa'annan elementin nan su da kansu sun sani tsakaninsu da Allah kamar bawan Allah ga Sheikh wato Idris bai da niyyar zage manzo Allah, kuma bai zage manzo Allah, sun sani sarai. Amma wannan ɓangaren nan kuma abin da aka yi ma wato shi Sheikh Abdul Jabbar nan yana damun su. Shi yasa in kana cikin waɗanda suna gan kaman ka play role cikin wannan abin nan, koko an gan alama ka faɗi wani magana kamar daidai ne abin da aka mishi, sai ka gan kamar su wannan mutanen nan ba su tausaya maka, ba su tausaya maka kan wannan abin nan. To nan magana yake ya kamata mutum ka fahimce, ka ya bambanta abu, ka nuna adalci cikin magananka, ka nuna adalci. Inda ka samu Sheikh Idris kan wasu kurakurai, akwai an karatun shi yayi da yawa, je ka nemo wani ɓangare mai kyau inda yake ka san nan gangade akwai wani kamshin gaskiya ciki, akwai niyya wurin nan. Amma kan batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hey, komin kanan da zaka yi, Sheikh Idris bai ki manzo Allah. No way! Kakai bari wani WhatsApp da wani maganganu guntun da wani zai zo yi maka, ya sa maka wani kuka ne, wani zafi, sai ka tashi. A'a, kaka yi wannan wasan nan. Ba maki yin manzo Allah ba ne, yana so manzo Allah, amma kamar da na faɗi, inda ni na disagree da shi ne, ina gan kamar da zai yi maganan nan, kar ya hada manzo Allah yana da the same tone da yake use ma wasu shehannai, ya use wannan tone nan kan manzo Allah. Ya kamata da ya kai kan maganar manzo Allah, muryar shi kamar ya sha ruwan Zamzam, yayi sanyi, yayi maganan nan yanda yake ka jima ka san kaman abin da ya faɗi gaskiya ne, kuma abin bai taba ka the wrong way. To shi ne ya kamata da ya yi. Shi ne nake gan kamar wurin nan ne ya draw ball nan. Bari mu buɗe phone lines na domin ƙarancin lokacinmu. Eh, ƙarancin lokaci. Shi yasa yan Izala sun buga 442, suka ce ba za su yarda ba sam. Suka ce bai zage manzo Allah ba Sheikh Idris, kuma bai magana da niyyar bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wai me yasa? Wai domin sun ji sauran maganar nan mai sawo, sun fahimce nufin shi da niyyar shi. Kaga nan? To amma waɗanda suke masa wadda suka ta kama shi a daure shi a yi kazan nan, su abin da suka yi ne ba na Sheikh Dr. Abdul Jabbarin nan, wa'annan elementin nan sun ki su ji maganan shi mai sawo gaba da bayan, sun kiya wannan, sun kiya. Shi suka doke shi kamar yadda suka yi team up ma Sheikh Abdul Jabbar nan, a yi ma Sheikh Idris the same way, the same thing. Nan yin Izala suka ce sam, wannan siyasa ba da su za a buga ba. Wai sam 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 sam. Ga wani kira kan line yanzu nan, mu doki mu ji muryar mai shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu rahmatullahi, Brother Fuad, sunana Imamu Abba daga Qatar.
Welcome to Qibla FM, Malam Abba. Eh, maganan nan muna zuwa ne direct yau fa. Izala sun buga 442. Ka gane ko? 442. Defense su ya ƙarfi, defense ya ƙarfi.
Ya yi ƙarfi.
Wai ba wanda zai zo wasa da wani ƙwallo cikin defense na midfield kuma Kabiru Gombe da Balala sun kama 9 and 10. Ba wai ba sam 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 sam. Wai ba su yadda. To ka gani yanzu ga wasu kuma ransu ya bata. Wai sai an yi. Muna jin ka, bismillah.
To Brother Fuad, da farko ina maka barka da shan ruwa, kuma ina musulmin duniya gaba ɗayan mu barka da shan ruwa.
Thank you.
Na'am, Allah ka bi ibadun mu.
Amin.
Brother Fuad, wannan ai daman wato daman ai one side game ake, Brother Fuad. Ai one side game ake yi. Saboda gaba ɗayan su 'yan Izala sun riga sun yi pushing duk wani wanda ke sama dan ɗariƙa, Brother Fuad. Ka fahimta? Wato akan maganin da ka faɗa, akwai abin da na gamsu da shi: babu wani a duniya, wani musulmi malami da zai kira Annabi Muhammad ya zage shi.
Sam.
Ka fahimta?
Haka ne.
Kamar yadda suke blaming cewa Malam Jabbar ya zagi Rasulullahi, kaga dai no way yadda Aminu Rais ne zagi Annabi Muhammadu. Babu wannan hanya, bai taɓa faruwa ba, wallahi azima, Allah ya tsare shi. Kana ji na?
Haka to shi ma wannan malamin shi ma babu wata hanya da ya zagi annabi.
Sam.
Shi ka san me tunzura shi? Ka san me tunzura shi?
Gawuna.
Ya salam.
Bari muna.
Wato shi ba bakin ɗariƙa da yake ne. Ka gane ko? Ya tsani ɗariƙa, ya tsani Shehu Ahmad Tijjani, ya tsani Susi da Abdulkadir da bakan ƙiyayya da yake da ita akan Sheikh Ibrahim Kaulaha. To wannan abin da tunzura shi har ya kai wajen da bai ma san ya je ba, Brother Ford. Ka fahimce ni?
Na'am.
Ye, to wallahi Brother Ford, to wannan dai shine exactly abin da ya faru. Amma no way, babu da wannan mutumin, duk da ba mutumin kirki ba ne. Zai iya zagin kowa, amma wajen manzon Allah ba zai iya wannan zagin ba wallahi, Brother Ford. Ka fahimta?
Shi ne gaskiya magana. To ga wasu na nan da muka kare shirinmu na jiya suka kira a wai Brother Fuad, me yasa kake cewa kaman bai zage manzo Allah ba?
Yawwa,
Ai baka ji maganan da ya faɗi ba. Na ce ka ji magana. Wannan mutum bai zage manzo Allah. Sheikh Idris bai zage manzo Allah. Zagin manzo Allah nan
Ba wani malami, la ilaha illallah, wane mutum?
Zagin manzo Allah kafta cikin musulunci. To yanzu ga wane ne mutum zaka ka duba Sheikh Idris ka ce ba musulmi ba ne? Musulmi ne. To nan kawai ya gwada maka kaman bai zage manzo Allah. Ya dai magana dai ne da harshen da yake inda ya yi shi da murya mai sanyi. Ka gane, dan kara fahimta.
To ka gani? Haka yi ko, Brother Ford, ai mun ji kai program da su shari'a court na can garin. Na ji kai magana da su ai na Bauchin.
Haka nan ne, haka nan ne.
Eh, kuma kamar yadda wannan mutumin ya faɗa, ai da na gamsu. Ai su ba mutum ba magana ɗauri ba ne ba ko wani abu. Za a zo inda ya kuskure a nuna mai kuskurensa. Wannan ba shine musulunci. Brother Ford, wato shi ba addinin musulunci abu ne is very simple fa.
Duba, to inda haka nan ne, inda haka nan ne, Malam Abba. Ba a buƙatar wani zama da shi ma ne kakaf, inda domin kaga abin da yasa ni nike gan kamar da an yi zaman nan ne ya make sense shine me, domin a nuna dai kamar akwai wani processing da yake yana apply to all. Ka gane ko? Kamar yadda aka zo aka organize Sheikh Abdul Jabbar ya zo zaunan nan, inda an yi wanga kuma ne da adalci na ce shi ma za zauna. Amma da na Sheikh Idris ga ni fahimta na da na Sheikh Abdul Jabbar nan bin dukansu ba su zage manzo Allah ba. Sheikh Idris bai zage shi ba. Shi yasa in an zo zauna mukabala da Sheikh Idris, me za a yi bayan mukabalan ne? Me za a yi? Ba abin da za a yi.
Wato abin da ya faru ga Maulana Amirul Wa'izina, gwamnati take da interest, Ganduje ne yake da baki kiyayya akan Sheikh Abdul Jabbaru. Akwai personal rigima tsakanin su. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Saboda haka to duk shi ne ga abin yayi nisa ya kai da haka, babu wani laifi wanda Sheikh Amirul Wa'izi ne wanda ba za a iya gaya mai gaskiya ba a ce gyara nan. Ai dan adam ne, ba masumi ba ne.
Haka ne. Shi kuma exactly. Shi kuma da an ce gyara da shi kenan, gaskiya ne.
Zai gyara. Ba wani abin da ya kamata magana a tafi kotu, a tafi ɗauri, har a ce mutum yana prison, family man wani shekara 2 da wani abu, a ce mutum yana shan ruwa a cikin wannan zaluncin yan siyasa ne.
Amma karaji
bala ba Ashabul Kahfi.
Ku kuma cikin kuma inda kake kun yi Ashabul Kafin nan.
Na'am.
Mala ba.
Na'am.
Ka ji da kanka, ka ji da kunninka da kyau. Cikin Cikin ya Ashabul Kafin akwai wa'anda yake abin da aka yi ma Sheikh Dr.
Ina jinka, ina jinka.
Abdul Jabbar ya taba su da zafi sosai. Har yanzu duk wanda yake suna ga alama ma kamar kana da hannu cikin ya ka ce ka zage manzo Allah ma, su ba ruwansu da wani bincike kan kuma taba maka. Zafin yayi zafi. Ka gane? To wannan element ne kuma su ma su yi haƙuri ka su fada cikin wannan abin. Ka gane ko? A saya inda ya kamata a saya faɗi gaskiya. Wannan mutumin ga bakin shi na da zafi kan wasu maganganu, amma zagin manzo Allah ba shi.
Haka yake.
A saya wuri.
Haka yake, haka yake, haka yake, haka yake, Brother Fuad. Amma kaga ko ni yake dan Ashabul Kahfi, ni ma ina farin ciki da wannan abin ya faru ai. Ka gane ko, Brother Fuad? Saboda su yan Tijjaniyan da suka haɗu suka ringa zagin Amirul Wa'iz suka ci mai mutunci, to yau ga su ma ta haɗo su biyu. Ai ni shayi kawai nake sa, Brother Fuad, ina dariya ina kallon program din su.
A kana ji.
Wannan ya zo ya zage zage, na ƙara ganin wannan da koma da kallon wannan.
Yanzu waɗanda suka samani kaman sun haɗa baki sun daure Sheikh Abdul Jabbar, shi yasa za su haɗa baki su daure Sheikh Idris. Ta wannan mutane sai dai su shiga ya munta kim kenan, domin ba wani abu. Sai su zauna suna karanta ya wuce ki, ya wuce ki, kuma kaga in ba haka ba, ba abin da zai faru, ba kama kowa. Na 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 na.
Wallahi haka ne, haka ne, brother. Brother, abin da fa is very simple. Kamata Aminu Luwazi na ce Aminu Luwazi nan wajen ba mu gamsu ba, kare, in ba kare ba to ya kamata ka gyara. Ka gane ko? A shi ma wannan Malam Idris, wannan abin da ka faɗa, wannan magana ta ƙarfi akan maki. In za a kira suna nan Muhammadu alaihi salam da biyayya ake kiransa. Ba mutum ba ne kamar kowa.
Ka fahimta ko, Brother Fuad?
Gaskiya ne.
A gyara wa kowa, kowa ya ci gaba sha'aninsa. Kuma ita gwamnatin Najeriya, wato kamar DSS, su ya kamata sa baki akan mu'amalar malamai. Ka gane ko, Brother Fuad? Idan gwamnati ba ta sa baki akan malamai ba, na rantsi da Allah, wataran idan ta yi za a zubar da jini a Najeriya, abin sai ya baka tsoro, Brother Fuad.
Gaskiya ne.
Na rantsi da girman Allah, kuma ba kan magana addini ba, kan magana aƙida. Amin. Kuma zai faru a yadda suke tafi da wannan. Kaga mutum ya zo yana ashar, daga magana aƙida sai ashar, sai faɗa, sai aka ji cewa jinin mu zai fita. Ka gane ko, Brother Fuad? Sai kan
Ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau. Mu dai Malam Abba, a faɗi gaskiya, Malam Sheikh Dr. Idris bai zage manzan Allah ba. Maganin da yake na batun tauhidi ne, kuma haka nan ne kan bisa kan tauhidi.
Haka yake.
Ba zuwa wurin kowa, ba zuwa wurin wani shehu, ba zuwa wurin manzan Allah, wurin Allah ne kawai shi zai yi aikin shi kan tauhidi kenan. Ka gane? Sai sa wurin nan kara zuwa ha hada ce wai ya zage manzo Allah, a zo amine wa kama shi. Wani kuma kira ne ce wai Brother Fuad, da Allah kuma sa daure shi, kuma na ta daurewa. A daura kan me? Kai, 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 Oh, no, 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 no.
kai. Ce daurin ba wahala, Kamar ni. Kana ji na ko, Brother Fuad, ni
Muna ji. Na Malam Abba, ba mu jinka yanzu fawo. Eh, ya samu matsalar network. Eh, wanda ya ban dariya, wa mu masa ya so a daure shi. Kaji, a daurewa. Haka kawai. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Na'am. Na'am, danwa.
Sannu da yini, baba.
Sannu ka dai.
Ya ji ruwa?
Alhamdulillah, ya sunan ka, danwa?
Alhamdulillah. Sunana Abbas daga Germany.
Daga Germany, to Malam Abbas, welcome to Qibla FM. Duniya na sauraron ka.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ba sauƙi ba ne, an abin ga ya an sa ma abin ga malaminmu cikin sirri mana. Abin da yanda kake faɗi, maganganun da, wallahi, maganganun da kake faɗi nan, wallahi ban ya gaskiya ne. Gaskiya ne abubuwan da kake faɗi nan, ba ga kaman na rubuta da Independent Qibla FM.
Na'am, masha Allah.
Ka fahimce na yi.
Masha Allah.
Wallahi, wallahi, maganganun da kake faɗi nan shi no kenan, amma problem nan ba malaminmu ne, kuma muna bibiyar karatun shi sosai. Aha, don bai niyya ya yi me lafazin da ya faɗi nan ne mutane suka doki wannan. Kuma shi farkon abin gan shi kenan. In ka duba karatun shi, bai taɓa yin irin wannan lafazi a kan manzon Allah.
Sam.
Ka fahimce ni ko? Sam. Bai taɓa yi wannan haka, bai taɓa yi wannan ba. Yasa da ya kamata a yi mai, da a yi mai nasiha, sai ya yi mai ya canza maganganun da, amma yanda suka yi mai suka tashi kan shi nan, abin da yasa da in ba haka ba da na yi, ni ina da yakini kamar da ya yi mai, ya yi ya fito no ya yi mai, ya yi ya ba haƙuri. Amma yanda yan tarikun nan suka tashi kan shi, ka fahimce ni ai?
Oh, da yawa, da kana ji, da yawa, da yawan nan, da yawan da suke masawa kan batun manzo Allah gaba, suka ce a daure Sheikh Dr.
ya yi kaman
Idris.
Abin da yasa kenan
Su, wannan mutanen nan, kana ji, da yawan su nan suna da wani fada tsakanin su da Dr. Idris ne o. Ka gane ko? To,
Oh, mun san wannan. Mun san wannan duka.
Sai suka zo suka bi kan wannan hanyan ga. Aha, to ka gani wanda bai make sense, mutane su gane. In kana da fada da wani ko kana saɓani da wani, wani abu na nan baka bin kayo don bai shiga.
Karka do, manzo Allah ba abin wasa ba ne.
Ba abin wasa
ba ne. Inda ni ne gwamna ma, to abin da yasa yan siyasan Ghana gaskiya.
Muna jin ka.
Suna da
Muna ji, dan uwa. Yi
magana. Suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari. Inda ni ne gwamnan garin nan, gwamnan Bauchi, da irin waɗanda suka tashi na za su kulla mai sirrin nan, su ne zan kama. Don su da kansu sun san kaman ba da niyyar shi ba, ba da niyyar shi ba.
Amma maganan kan gaskiya ne. Aka fara kama masu yayyanke audio da videos nan, an samu zaman lafiya.
Maganganun nan a kama su, a hukunta su.
Gaskiya ne.
A hukunta su. Ko a ce wai su rantse da Allah, su rantse da su yi mai, su rantse da Alkur'ani, kaman niyyar shi ne.
A sam, sam, sam.
Lafazin yayi, lafazin ma.
Sam, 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 sam.
A ce wai su rantse da Alkur'ani kaman Yanda malamin mu yayin nan, abin ga lafazin da yayin nan, niyyar shi ne yayi wannan magana.
Ba niyyar shi ne yayi magana ba ni kai Dr. Idris, wato Abdulaziz Dutsen Tanshi, maganan shi na da zafi kan wasu ababai da yawa, amma kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyi manzo Allah ne, bai yayi magana da gangan wai zai domin ya kaskata da manzo Allah, wannan bai yayi. Ah, na bai.
Da ya kamata gwamnan Bauchin nan ya kama waɗanda suka kunna mai sirri nan, ya kama su a hukunta su.
Wannan magana kan ga
mu cikin Europe ga haka za a yi.
Mun aika wannan shawar mu ba gwamnan, ya kamata ya yi aiki kan masu yin videos da audio su.
In an yi haka.
Gaskiya ne.
In an yi haka ya yi ya zama karatu, ya zama karatu. So, kan cikin abin ga waɗanda za su yi mai.
Wannan gaskiya ne.
Waɗanda suka yi waɗannan irin waɗannan aikin nan. Randa lokacin da aka kama abin ga, lokacin da ake zargin abin ga Sheikh Abdul Jabbar, mu duka muna bayan Sheikh Abdul Jabbar. Ka fahimce ni ai? Amma ni masoyin Malam Abdulaziz ne. Amma ni a lokacin ban da ra'ayi da shi. Ka gane ai? Ban da ra'ayi da shi a lokacin.
Adalci, adalci kan kowa, ka yi adalci.
Eh, adalci kenan. Na san kaman Malam Abdul Jabbar masoyin manzo Allah ne. Amma Sheikh Abdulaziz, Sheikh Idris Abdulaziz masoyina ne sosai.
Kuma yana so manzo Allah kuma.
Haka ne. Masoyin shi. Ka gane ai? Amma lokacin da aka kama Sheikh Abdul Jabbar, wallahi ina bakin ciki. Ba ni ban da ra'ayi da shi a wannan wuri.
To ka adalci kenan.
Shehu wallahi.
Adalci kenan.
Adalci kenan.
Ka kai mutum kaka saura kana ta kana son abi in an yi mana ka ba daidai ba, kana son ka kuma ka masa kan wani.
Lokacin wallahi, lokacin da aka kama Sheikh Abdul Jabbar, wallahi ban yi kona. Kullum na nafiloli, ina roko Allah, Allah ya yi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi. Amma ni masoyan abin gana ne, dalibin Sheikh Abdulaziz ne.
Masha Allah. Oh no, come on down. Salamu alaikum. Wani ya knocking off the line. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Duba gaskiya, ka ta faɗi gaskiya ka huta fawo. Kaka bari wani suna baka wani shawara kan WhatsApp domin su ja hankalinka kan wani fahimtar da yake kai kanka ka san kamar abin nan ba haka nan ba ne. Amma sha na so a baka wannan fahimtar nan domin ka zo ka yi magana, kai kuma ka fahimtar da mutane kan abin da yake ba gaskiya ba ne. Wannan ka kiyaye, kowa da yanda yake handle abu. Ka gane ko? Amma ni hakan ga ba kan da za ka zo ka yi da ni ka canza hankali na ka ce kai kana so ka fahimtar da ni kamar Sheikh Dr. Idris nan wai bai so manzan Allah. Wannan bai yi. Masoyin manzan Allah, yana so manzan Allah sosai, bai kara ya zo ya zauna da niyya ya ce wa zai yi karatu domin ya kaskatar da maki ko da gangan ya rena maki sallallahu alaihi wasallam. A bai yi. Sheikh Idris bai yi wannan abin nan. In dai kan wani shehu ne ko wani mutum daban ne ko wani zamani muka da yake suna fada da shi, wannan ya yi taba kadan. Amma kan manzo Allah dai no. Shi yasa wannan ɓangaren nan waɗanda suke ga kamar ya kamata a hada baki a yi mishi wani abu, a je a daure shi, a yi menene nan, ba case fa. A ba case sam. Aka ce ka kawo Alkur'ani da hadisi, ka zo ka gwada wani case ke kan Sheikh wato Dr. Idris, ka kasa fa, baka da case, period. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullah. Brother Fuad, ina maka fata alkhairi.
Godiya muke. Ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Muhammad Muktar daga Najeriya, jihar Kano.
To, dan wa Malam Muhammad Mukhtar, duniya na sauraron ka kai sayon Kibla FM.
To, Na zo a program, ban ji farkonsa ba, amma na datsi kusan tsakiya ko ƙarshe ƙarshe.
yi magana.
Na shigo ne da farko in yi wa Izala jinjina. Eh, na shigo da farko in yi wa Izala jinjina, musamman na so a ce Malam Kabiru yana online yanzu yana jin mu.
Yana sauraron ka daga Kano.
Sir.
Oh, networking shi bai da kyau fa. Don wannan ka sake kira. Mun doki kira kusan biyu ko uku kuma sannan mu kulle phone lines na. Ya sake kira ya zo yi maganin shi. Nan Cable FM ne, wurin faɗin gaskiya ne, Ba wani kame kame, gaske ka faɗi ka huta. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi daga Bauchi, Nigeria, bai zage manzan Allah ba, bai ya zage manzan Allah da gangan da niyya. Masoyi kuma na manzan Allah ne. Eh, kuna ji na, ni Fuad Umar ke fado kan Qibla FM. Kuma bai yi magana no kan manzan Allah nan ba sauƙi ba ne fa jama'a. Sai ta waɗanda suka saura suke ta masa kawa da wani dogon surutayya, wani zo zanna su kaman biyu uku, wai za su kawo menene su wani magana awa ɗaya awa biyu, wai domin su fahimtar da mutane kaman ya kamata a ji a daure Sheikh wato Idris wai ya zage manzo Allah. Hey, in ka ce za a zauna da shi a yi karatu, wannan ba laifi, amma in ka ce wai ya zage manzo Allah, karya kake yi. Ba wani zage manzo Allah da yi. Ta yaya? A bai zage manzo Allah fa. Ni dai tsakanin da Allah na fahimce batun tauhidi yake yi, kan bisa kan tauhidi kuma abin da ya faɗi nan duka daidai ne. Abin da ya faɗi nan, Sheikh Idris ya faɗi kan tauhidi nan daidai ne, gaskiya ne. Amma kaga mutane wasu suna son suna kawo malumma ƙananan maganganu a ji a yanko wani minti da ya kawo a yada. Sai kaga wasu kuma na nan in suna da wani jayayya da wani malami sai su shiga da sauri sauri su kama abin su sa gaban su, su ta motsawa, su kara tankwa gishiri, su maida abin nan wani abun da yake in ka je kai bincike da kanka kan kaman ba haka magana yake ba, ba haka ba ne. Amma kai kuma kana da wani sakaci, sha jawo ka a tura maka cikin kanka wai a ka yi rayi domin sha wani ma shakki, wani shakki mutum ga abin da yi shi ya doki shanin manzala ma kaman wasa ke yi. Wai Brother Fuad, ka manta ne Malam Idris ya taba wani zagin ka, ya maka wani magana, kai manta ne? Yau kai ka zo ka ce be do wawanci, do shakiyanci. Ni da manzo Allah ɗaya ne. Ana batun manzo Allah, ka kana batun magana nan ni da Malam Idris yayi. Ana batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan mutanen nan to yana gan da ya faɗi haka nan nan. Da ya faɗi haka nan nan, sai in zo in ce gaskiya ne ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi kaza. Kaga yanda suke wasa da hankalin mutane, yanda za a doko wani abun da yake ya sa ka kai zafi, kai ka ji wani kamar ya kamata. No, ni baka samu na haka nau. A sam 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 sam, baka samu na haka nan. Batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan, Dr. Idris masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kai da kake zauna ko da ka zauna ka ce bai so manzo Allah, kai me ke gwadawa? Kai mai faɗin haka ne, kai kana so manzo Allah, me ke gwadawa? Ka ji ko? A in kai da ci kuna da wani fada ko kuna da wani fada, sha doko manzo Allah kawai yayi wani magana doke shi out of context, she ku zo ku ce a ya zagi manzo Allah ne, amma kun kawo minti ɗaya biyu kuna ta yadawa. Kai, Ubangiji ya sare mu da irin wannan guntu guntun videos da audios nan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa ke kira, daga nake kira?
Kana magana da Alayhi Sani daga nan Maka.
Daga Makka, to Alhaji Sani, fata alkhairi, duniya na sauraron ka kai saye on Qibla FM.
To da fara
Na'am, muna jin ka Alhaji. Alhamdulillah. Na'am, muna ji yanzu, yi magana. Na'am. Muna ji, muna ji. Yanzu muna ji. Yanzu muna ji.
Yauwa, to da fatan kuna lafiya. Wato na ji ana ta dan dambarwa akan wani abin da ya faru.
Haka ne.
Eh, wato shi mai bugowa ya bugo ya tuna ma cewa Dr. Idris ya taba gaya ma bakan magana, wato sai ya kunna ma wuta, kai ma sai ka kama kai.
Aha.
Ka ci gaba da yi.
Eh, in zo mishi, in zo in yi kariya in ce ya zagi manzo Allah. Kaga wasan yara. Ka gani? Wasan yara. Kai.
Ai ka san mutane har yanzu ba a waye ba. Kowa ba zai tsaya kan adalci ba, sai dai ya ce a wane ya yi laifi ana so a yada, to sai a ce to kai ma da yayi ma, kai ma da yayi ma, shikenan sai a dora a ci gaba da yi dan a yada duniya a samu abin da ake nema.
Allah sare mu. Allah sare mu.
A zai a zai.
Kana ji Alhaji?
Wato
kan wannan maganan nan cewa ya taba magana nan nan. Ani kuma Ai ni kuma na taba maganan shi, ko ba haka ba? Amma ya taba zuwa ya ce ya taba mini wannan sharri da sunan manzo Allah? Bai taba yi ba. Ko ta ya ni zan zo doki wai ya taba magana ne yasa in zo doki wani magana wai ya zage manzo Allah je yada? Kaga ba su tunani fa, ba su son gaskiya, ba su son gaskiya. Muna jin ka, Alhaji Sani, muna jin ka.
Wato shi akwai abin da Bahaushe yake cewa wai wanzami baya son jarfa. Ka san wani karin maganan?
Sai ka muna fassara, Alhaji Sani.
Yawwa, su yanzu wanda suke nema su kunna wannan wutan, su yaɗa ta, ta zo ta zama tashin hankali. Su fa kar ka manta a cikinsu akwai mugayen maganganu wa manzon Allah wanda ta bayyana ƙarara mutanen su suna yi. To amma ba su je sun hana su ba.
Na'am.
Ba kuma ba su ce a kamo su a zo a tambaye su ba. Zan baka misali.
Na'am.
A cikin irin mutanen su masu irin aƙidarsu akwai wanda ya ce idan kana zaune a gurin shehu, idan manzon Allah ya zo kar ka tashi, kar ka tashi.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Wannan zancen ina fata ka in dai kana shiga Facebook zaka ji shi. A cikinsa akwai wanda ya ce mutane ko ba ku sallah zan su kai ku aljanna. Kaga wannan ai rashin kunya ce.
Ya salam. Kai.
Ka gani? A cikin su akwai wanda ya ce ko annabi ya hana sai mun yi. Wannan ba rashin kunya ba ce?
Babban rani shi wannan magana na shine zagin manzo Allah.
Duk wannan zancen
Wannan magana ga shine zagin manzo Allah.
To ta fito karara, amma mutanen nan saboda su ba Allah suka sa a gaba ba. Kawai ba su zo sun ce a kamo wa'annan mutane a hukunta su ba ko kuma a ja musu kunne ba ka taba ji ba. A sai wanda ya zo yana ƙoƙarin ya nuna cewa komai a gurin Allah ake nema, ko shi ake nema a ci zarafinsa. Ka gani irin mugayen maganganun da suke fitowa daga gurin mutanen su, wallahi tallahi kawai daga kafa ake ana kallon su, ana ɗaukar su mahaukata. Amma ai bai dace ba abubuwan da suke faɗa, sai su kama bakin su su shiru saboda suna da wata ka'ida tasu. Idan wani ya yi laifi ka zo ka ci gyaran sa, to daga ranar an cire ka daga wannan hanyar. In dai wani zai yi laifi a cikin su ka zo ka ci gyaran sa, to wannan ka'idar su ce cewa kai an cire ka daga wannan hanyar. Saboda haka in kuna hanya da irin su, in kai laifi ba wanda zai ce maka yi. Su ma in suka yi laifi, in dai hanya ku iri ɗaya, ba za ka ce sun yi ba. In ko ka fito ka faɗa duniya ka ce sun yi laifi, to an cire ka daga wannan hanyar, kawai ka fita. To ka ji abin da yasa suke ganin ƴan uwansu suna yin mugayen maganganu wa Allah subhanahu wataala wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da damar su yi magana saboda za a cire su daga wani abu wai shi halara. Idan ka fita daga halarar nan kuma shikenan ka fita daga ɗariƙar su. To su je su fara duba gidansu abin da yake ciki, su wanke gidansu, a daina wa Allah rashin kunya, a daina wa manzo Allah rashin kunya, sannan sai su zo su kama wani da laifi. Amma ku ba ku gyara gidanku ba, gidanku yana nan barkatai, ana ta rashin kunya ga Allah subhanahu wataala wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku ce za ku zo ku gyara gidan wani, ku sa shi, ku kuskurantar da shi. Bayan kuma duniya yanzu in kana duban comment section, duniya wanda suke yaba masa shi malamin sun fi waɗanda suke kushe shi. A gani? To wannan shine ya gudunmawar da na zo dan baya a Kibla FM.
Mun gode maka, Alhaji Sani, Allah saka da alkhairi. Thank you.
Masha Allah.
Alhaji Sani daga Makka kenan ya zo tufa albarkacin bakin shi. Mun doki mu doki kira ɗaya da kuma one bonus call, sannan mu kulle phone line shi na. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikas salam, Mr. Fuad, barka da yamma, ya gajiya, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, ya suna, daga nake kira?
Suna na Misbahu daga Katsina.
Malam Misbahu, fata alkhairi, duniya na sauraron ka a kai sai on Kibla FM. Bismillah.
To madalla, ni ma akwai wuraren da ina da ra'ayi akan abin da kake faɗa na bai zagi annabi ba.
Na'am.
Da gangan da niyya Malam Idris bai zagi annabi ba. Ni ma ina da ra'ayi akan abin da kake faɗa, wannan gaskiya ka faɗa a babin adalci. Amma aƙidar shi ce haka. Shi aƙidar shi baya neman taimako ga kowa.
A ta fuskan tauhidi, kai kuma akidanka ne.
Ni kuma aƙidata, ina neman taimako a kowane irin abu wanda sai na sa annabi ciki.
A ta fuskan tauhidi, ta fuskan tauhidi ake magana fa.
Allah ya mun Yau.
Kai kuma da Malam Idris, ta fuskan tauhidi za a ce akidan ku ɗaya ko?
Eh, ta fuskan tauhidi ba aqidan mu ɗaya ba.
A'a. Da ta Malam Misbah, kana gwada kaman shi ta fuskan tauhidi abin da yake fadiwa Sheikh Idris ya ce allantaka, abin da Allah zai yi na allantaka shi kawai zai yi, ba wanda zai match wannan abin nan, ba shehu, ba shehannai, ba manzo Allah, Allah ne kawai. Ta kaka wannan bai zama akidan kai kuma? Ai wannan gaskiya ne.
Ni ma a wurina, tsaya ka ji, ni ma a wurina Allah ne kaɗai zai yi, amma Allahn yana yi ne don annabi.
Malam, ya salam, Malam
Ni ma na Allah ne kaɗai zai yi. Kamar yadda idan ka ce la ilaha illallahu, sai ka ce Muhammadun Rasulullah, shine sharaɗin shiga musulunci. Sunan Allah kaɗai za ka ambata ka shiga musulunci tare da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai laƙana ma shiga musulunci ya baka sunan Allah kaɗai bai haɗa maka da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma Malam Misbah, mu saya nan kadan, mu saya nan kadan. Kaga akwai wuraren da in Allah zai yi batun allantakan shi. Kana ji? Salamu alaikum. Malam Misbah. Oh, zan ji jiga shi.
Hello.
Na ce Malam Misbah.
Yawwa.
Bari mu yi wani magana nan kadan. Kaga na ci karo da fahimtanka. Ga dalili. Duk lokacin da Allah Azza wa Jal in zai yi batun allantakan shi, yana sa kan shi shi kadai ne kawai. Ka gane ko? Kamar da aka kama manzo Allah aka ce wai me ka ce shi ne Allah kuma shi ɗaya ne, ba raba shi. Ka gane? He is Allah and he is one. Daya. Wurin allantakan nan kenan. Wurin nan, to wurin nan ka gani. To yanzu wanganga da ake maganan ga da aka ce ka gaya musu ya kai annabi kamar shi ne Allah kuma shi ɗaya ne ba rabawa. Da wa ake gaya mai faɗi?
Haka yake.
Ana kawo ka.
Haɗa shi da kowa.
Wa Allah ke ba saƙon ne ya faɗi ma mutanen nan? Wane ne?
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To she bayan wannan kuma ka zo ka ce wai shi yana she shi manzo Allah ka sa shi cikin wannan abin nan. Abe yi nan ga Allah ya gaya ma shi yake gaya ma manzo Allah ya gaya musu shi da ya ne tal wurin Allah takan shi kenan, ba batun manzo Allah wurin nan, kuma manzo Allah ke ba saƙon nan. Shi yasa ban fahimce ka ba, ka sa da kyau, Malam Misbah.
Shi yasa a wurin bauta, Mr. Fuad, Mr. Fuad, a wurin bauta, a wajen bauta, Allah kaɗai ake wa bauta.
Ina jin
Allah shi kaɗai ne Allah, wahdahu la sharika lahu. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya.
Eh, Malam Misbah, muka ce
Amma wurin kana neman buƙata, kana neman buƙata, kuma Allah shi ke biyan buƙata. Duk wanda ka ji ya ambaci Annabi Muhammadu na ya sa baki ne. Ba wai Annabi Muhammadu ke biyan buƙata ba.
To inda haka nan Dr. Idris ya faɗi gaskiya kenan. Shi wurin tauhidin nan kenan yake maganan nan. Shi yasa ya faɗi gaskiya. Ka gane ko? Ya faɗi gaskiya maganan. Shi yasa kai ka yadda ya faɗi gaskiya, Allah ɗaya ne.
Baya neman Annabi Muhammadu ya ce.
Eh, a wurin tauhidi, wurin tauhidi yake magana, wurin bauta, wurin bauta. Abinda Allah kawai shi zai yi, wurin ya ce bai neman kowa she Allah. Bari baka example fa. Kaga in ka tuna wato Annabi Ibrahim alayhi salam, kaga yana cikin wuta, Jibril ya zo ya magana da shi. She yake ce ma Jibril yana bai bukatan wato kowa wani taimako she wurin Allah, ko ba haka ba? Ai wannan lokacin nan ba wai na gama Jibril kamar bai da ƙarfi Ya doki fukafukin shi ya kashe wutan ko wani abu haka nan ba, amma yana gwada mishi kamar wurin wato allantaka yake magana da Jibril na shi yasa ya dismiss Jibril. Ka gane ko ba yi haka nan ba? An yi haka ko ba yi ba?
Na an yi haka.
To ka gani nan kanka ya gaya ma Jibril ban bukatan taimakonka, wurin Allah nake nema. Amma ka gani yanzu baka ce mini kamar Jibril nan kuma shi kuma messenger ne, amma ya ce mishi ban bukatan ka, don wannan lokacin nan shi wato Annabi Ibrahim batu allantaka, taimakon abinda Allah kawai zai yi mishi yake maganan nan, ba batu wani kaman wani na ce sa irin wannan maganan nan shi wato Dr. Idris yake fadiwa, inda Annabi Ibrahim the same thing yayi, ya ce wai Allah yake neman taimakon shi.
To ai in ka kalli siyakin da Dr. Idris yake magana, ba irin wannan ba ne.
A irin shi ne, just the only thing
siyakin da ya taho yana magana.
A irin shi ne muryan shi, Malam Misbahu, irin shi ne. Ni na yadda kama abin da yake nufi kenan. Malam Misbah, ni na yadda abin da yake nufi kenan, amma dai muryan shi yayi sama sama ne. Shi bari abin ya samu wani ma'ana daban.
Maganar taimako ne ya ce baya neman taimakon kowa.
Eh, taimakon da yake faɗi wannan kan nan na allantaka.
Neman Taimakon ya Shehu Ibrahim.
A'a, to kai Malam Misbah, ana batun Allah.
Bana neman wato ina son ka gane, Mr.
A ana
Fuad. A wuri na aƙidar shi ce ya faɗa, kuma bai zagi annabi ba.
A to ana neman taimako na Allah.
Ni a wuri na bai zagi annabi ba.
Ina kawo ka. In ana batun taimako na allantaka, ina batun shehu wuri na? A shehu ma bai kusa wurin ba. Eh?
Gaskiya ne.
To shikenan, shi yasa Dr. Idris ya gaskiya. Kan batun da yake faɗi
kalli siyaƙin da yayi maganar, yanayin da yayi maganar.
Eh, shine nake kama kamar tonin nan ne.
Shine Kuskuren sa manzon Allah cikin rububi da yayi.
Eh, cikin wannan listing nan shine mistake na gaskiya ne.
Manzon Allah ba a sa shi cikin rububi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'a.
Na'am.
Ba a kiran annabi irin yadda kuke kiran junanku.
That's right. That's right.
Shi daban ne, ba irin yadda za mu kira waliyai da sahabbai da kowa, ba a kiran annabi a sa shi cikin rububi. Mr. Fuad. Amma aƙidan shi ne ya faɗa.
A kai kuma aƙidan ka ne.
Ba intentionally ya zagi annabi ba. Amma abin da ya sa shi Malam Idris, ‘'yan uwan shi ‘yan ɗariƙa suka ce mishi ya zagi annabi, dalili biyu ne. Tare da Malam Idris aka haɗu aka ce wani malami a Kano ya zagi annabi. Suka yi ta bambami irin wannan abin. Suka yi ta bambami, suna ta ihu, suna ta ziga mutane. Suna ta ziga mutane, suka yi tsaye ya zagi annabi. Alhalin irin wannan scandal ɗin da shi Malam Idris ya yi, wancan malamin ma ba irin shi bane ya yi. Don shi Malam Idris ya tabbatar baya neman taimakon annabi, da bakin shi ya faɗi haka. Shi kuma wancan shi ma ya yi amfani da kalamai ne yana korewa annabi wani abu. Amma hadda Malam Idris ɗin aka ce wancan ya zagi annabi.
A'a, ka gani magana wurin duka mun maganan ka haka, amma dai ta wurin taimakon nan, Malam Misbah, na baka misali da Annabi Ibrahim ke cikin wuta, da yake cikin wutan nan, da Jibril ya zo wurin shi, me Jibril ya gama Annabi Ibrahim?
Eh, an ce ya ce baya son taimakon shi, sai na Allah yake
A'a, me Jibril ya zo ya yi ma Annabi Ibrahim? Ya zo ya taimake shi, ko ba haka ba?
Ya zo ya taimake.
Shi Annabi Ibrahim ya karɓi wannan taimakon? A ba ni amsa. A Malam Misbahu fa ya dibiya ga wani kira nan. Kibla FM, gidan jijjigawa. Kibla FM gidan jijjigawa ke ga. Kagan dan na yi mishi tambaya fa jama'a, Malam Misbah ya taka wo. Nan nake son fahimtar da shi wani abu. Ya gane kaman wannan taimakon nan da Jibril ya zo ya ba Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, ina ta mai Malam Misbah, ya karɓi taimakon nan? Bai karɓi ba. Da shi nake so ya faɗi da bakin shi.
Da bai karɓi wannan taimakon nan ba, me ya faɗi shi Annabi Ibrahim? Me ya faɗi? Ya nuna wurin wanda yake neman taimako. Wannan nan ya ce mai shi nan ne Allah, wurin shi kawai yake neman taimako. To wani irin taimako kenan? Lokacin nan batun allantakan nan guda-gudan ke ga nan nake ga kamar example ne irin wannan fahimta na yi ma Dr. Idris, abin da yake nufin nan kenan, tauhidin nan kenan na allantaka, taimakon allantaka. Ba wani shehun da zai zo kusa da irin wannan taimakon nan, ba wani ba annabin da zai zo kusa da wannan wurin nan she Allah azza wa jal. Wannan gaskiya ne. Shi yasa wani kamar Malam Misbah yana cewa kamar wai akidan Dr. Idris kenan, ba correct ba ne. Wannan akidan duk musulmi ne ya kamata ya zama. Duk musulmi duka ya kamata ya zama akidanka, domin ba kan da za ka yi ka ce ka faɗi wani abu daban. Inda dai ni nike gan kaman, ina gan kaman da ya kawo sunan wani Sheikh Ibrahim Niasse, Sheikh Tijani, Sheikh Abdulkadir Jelani, bai kamata ya hada su da manzan Allah ba, sai ajiye su gefe, ya bar wannan mutanen nan daga can bakin teku kusa da Lagos. Manzan Allah na wani wuri daban, don manzan Allah shi inda yake duka shi kadai ne. Amma sai hada su cikin statement na wurin nan, akwai disagreement wurin nan. Secondly shine kuma inda ya yi wani magana da wato muryan shi na sama-sama. In kana magana game da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya kamata muryan ke zo kasa-kasa. Ta wurin nan kuma tonin da ya yi magana da shi nan, tonin guda gudan ne ya yi magana kuma game da manzan Allah. Wurin nan disagreement yake. Amma Malam Misbah ya zo ya amsa mini tambayoyin da nake mishi kan Kibla FM. Nan Kibla FM ba zuwa gaya. To Malam Misbah kuma ya zo na taba shi da tambaya, she janye, she komo, she yi kaza. Ya kamata sai mu bubuga. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am. Wa kira? Malam Misbah ya kira. Malam Misbah ke kan line?
Hello, Mr. Fuad.
Na'am. Malam
Eh, shine Mr. Fuad.
Malam Misbah, ina rokanka.
Eh, Misbahu ne ke kan layi.
Malam Misbah.
Wato misalin da ka bayar na Annabi Ibrahim bai shiga ba.
A, ina kawo ka, Malam Misbah. Ina kawo ka.
Ka san abin da yasa bai shiga ba, Mr. Fuad?
A, ina kawo ka.
Shi fa Malam Idris ya ci abinci ya koshi.
Ina so, a'a. Ni na so ka bani amsa na yayi. A'a, ai ni na maka tambaya.
Kuma Annabi Ibrahim.
Ina so ka yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, Malam Misbah, yi haƙuri ka bani amsa. Eh, ka gan manyan malumma kaman ku suna da yawan haƙuri. Ina so ka yi haƙuri ka bani amsa na. Na ce Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance yana cikin wuta, wutan na zafi, sai mala'ika Jibril ya zo wurin nan. Da mala'ika Jibril ya zo wurin nan, me ya tambaye, me ya faɗi ma Annabi Ibrahim? Shine tambaya na farko, me ya faɗi mishi? Tsakani da Allah ka faɗi mini.
Cewa yana son ta ya taimake shi.
Very good. Abinda jama'a kuna jin kan Kibla FM, wai abinda Jibril ya gama Annabi Ibrahim kenan. Na biyu, Annabi Ibrahim me ya faɗi ma Jibril?
Ya ce taimakon Allah yake so.
Masha Allah, bi ma'ana bai karɓi taimako wurin kowa ba, sai wurin Allah. To nan gangan maganar da shi Dr. Idris yake nufi ke faɗi wa kenan. Maganar shi nan gaskiya ne. In ka juya maganar nan, kana juya wani domin maybe wani politics. In ba haka ba, wannan maganar ga is an evidence, yana gwada maka kaman ta wurin fuskan allantaka shi a wato Annabi Ibrahim yake karɓan taimako wurin Jibril nan. Amma ba wai yana so ya rena Jibril kamar Jibril bai da ƙarfi ya yi wani abu ne. No, Jibril cikin mala'ikun duka ya fi kowa ƙarfi. Amma nan ganga tabbatun wato allantaka ne Annabi Ibrahim ya rejecting shi, ya ce straight to Allah. To nan ganga kawai ya kai a fahimci kamar Game over.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ai a ƙudura Allah, idan Allah zai ce abu ya kasance, mafi yawanci za a ga in ya ce abun ya kasance, kasancewa yake. Kuma annabawan Allah idan za a kawo musu agaji, Ubangiji na kawo musu ne ta hanyar siraɗi irin na mala'ikun da ke zuwa tsakaninsu su gaya musu.
Ko wutar da aka sa ta yi sanyi, kaga ai malamai sun ce mana mala'ika Jibrilin ne ya bata izini, aka sa ya bata izini ta yi sanyi tare da izinin Allah. Tare da izinin Allah. Kaga har yau dai tunda Allah mala'iku yake sawa tsani tsakanin su da annabawan shi.
Batun da na baka na Nabi Ibrahim ga na
Duk abin da za a yi kamar mala'ika Jibrilu.
Malam Misbah, misali da na baka.
Amma inda na suke ina son ka gane.
Ni misali da na baka
ba ɗaya bane misalin da ka bayar da na Malam Idris.
A ɗaya ne.
Ba ɗaya bane.
A ɗaya ne sosai. Jama'a
Shi fa Malam Idris ba wata azaba ya shiga ba.
To wayanda suke sauraron mun Kibla FM, wani ya kira ya zo ya raba wannan abin tsakani da Malam Misbah. Ni na ba shi clear example inda annabin Allah, annabin Allah, Annabi Ibrahim ya ce bai neman taimakon kowa sai Allah. Taimako fo Jibril ya ce zai zo taimake shi, ya reject, ya ce bai neman taimakon wurin kowa sai Allah. Ashe ka san kaman akwai wani taimakon gana fadiwa batun allantaka ne. Batun allantaka, in ba domin ya zama batun allantaka ba, da shi Annabi Ibrahim ya ce Jibril maza maza taimake ni.
Shi Malam Idris ba azaba aka jefa shi cikin wata wuta ba. Yana zaune yana wa'azi ne, ba cikin wata wuta ya shiga ba.
Ba
cikin wani ruwa ya fada ba.
Yasa yana zaune cikin masallaci.
Ya koshi ne.
Ya
Yana zaune cikin masallaci
Da
ya yi wannan maganar. Kaga shi kuma Annabi Ibrahim accident ne ya faru. Aka jefa shi cikin wuta. Kaga ba ɗaya bane da wanda yana zaune lafiya lau da wanda kuma ya shiga cikin azaba. Mr. Fuad. Don haka amma a hakan aƙidar shi ne ta baya neman taimako da kowa, wannan haka yi.
A'a, no, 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 no.
Don haka idan ka fahimce
Akida Annabi Ibrahim kuma ne. Tunda akida Annabi Ibrahim ne, shine akidan manzo Allah, shine akidan ka, shine akida na. Ko ka ki ka so, hujjan Mu dukan mu.
Shine aƙidun mu duka. Ko ai Mr. Fuad, duk lokacin da ka shiga cikin wani azaba, kowane irin abu ko ma me, ba wanda kake neman taimakon shi sai Allah.
Sai Allah, haka ne.
Amma mu masu bin ɗariƙun sufaye, duk abin da Allah zai mana sai mun sa Annabi Muhammadu yayi mana dan
Kana ji? Kana ji? Malam Misbah. Oh boy. Malam Misbah ya samu matsalar network. Ya zo ya fahimce ni yanzu. Malam Misbah ya fahimce ni yanzu. Ya yarda da bakin ya ce shi kuma akidan shi ne. Kibla FM. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai, dan waya, sunanka?
Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano, Nigeria.
Malam Hassan, fata alkhairi, duniya na sauraron ka kai sai yawan Kibla FM.
Na'am. To, gaskiya a maganar da Dr. Idris ya faɗa na dangane da sakin baki ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ƙaramin kuskure ya tabka ba. Kuma wannan laifi ne wanda ranar gobe kiyama idan bai tuba ba, to kafa ya sa ran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai cece shi.
Ai, ya salam. Ko, to muna ji Malam Hassan, yi magana, muna jin ka.
Yauwa, na ji da ɗan uwa a kola da ya sauka kana tattauna, kana manakasha da waƙiyar da ta faru wacce ta Sayyidina a Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu, cewa lokacin da mutanensa suka wurga shi cikin wuta, sai Jibril, Allah ya turo Jibril cewa ya zo ya taimaka masa, sai Annabi Ibrahim ya ce baya taimakon Taimakonsa sai taimakon Allah.
Baya neman taimakon shi.
Sai taimakon Allah. Sai kai Musa Fa'adu kake kabaltawa da shi tauhidin shi wannan Iblis Dutsen Tanshi cewa cewa
Wani a Idris, Sheikh Idris.
Na'am.
Sheikh Idris Dutsen Tanshi.
Mr. Fuad.
Eh, muna ji.
Yawwa, sai kake kabaltawa da Annabi Ibrahim. To ai Mustapha Adu, ko kaɗan ko kusa ko nesa, wannan waƙa da ta shi Idris Dutsen Tanshi ba ta da alaƙa da ta Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ɗaya ni Tambayar da za Yawwa, a ganina,
A ganin ka ko muna jinka. Muna jinka a ganin ka. Amma amma malam, bari maka tambaya ka kuma ka amsa. Da Annabi jama'a ku da fau, da Annabi Ibrahim alayhi salam ya fada cikin wutan nan, Ubangiji ya tura Jibril ya tafi wurin. Da Jibril ya zo wurin nan, mai Jibril ya gyama Annabi Ibrahim? Me ya faɗi mishi?
Cewa taimakon Allah yake nema.
A'a, ya salam, me Jibril ya faɗi ma Annabi Ibrahim? Me ya faɗi mishi da ya zo wurin wutan?
Ya zo ne cewa ya taimake shi akan wannan wutar, ya taimake shi akan cewa ta zama sanyi, a kamar yadda Alkur'ani ya ba da labarin cewa ya zo ya taimake shi a cire shi daga wannan wutar a take sama da shi a zuwa aljanna.
To shi Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim me ya gama Jibril?
Sai shi Na'am, kana jina?
Me Annabi Ibrahim ya gama Jibril?
Ya gaya masa cewa yana neman taimako ne zuwa Allah, ba zuwa gare shi ba, saboda ya san Allah wannan yanayin da ya sa shi, Allah ne zai taimake shi kuma zai fitar da shi.
Shi yasa ya reject, ya ce bai son taimakon kowa sai Allah. Ka gani taimako ce o.
Wannan
To kaga nan ganga nake ga maka man in ya zo wurin allantaka, tauhidin nan, akidan duk musulmi shi ke ga abin da Annabi Ibrahim ya yin ga shi na akidan duk musulmi, ba na wato Dr. Idris ba ne. Manzan Allah kuma akidan shi kenan. To kan wannan maganan ga na ce abin da Dr. Idris ya faɗi nan gaskiya ne, daidai ne. Ka gane magana na? Amma yanda tonun shi nan ne kawai matsala.
Kana ji Wannan magana taka, wannan magana ce sabita tabbatacciya. Amma Mustapha Adu, ka gane wani abu. Shi da Dr. Idris ya nuna rashin kunya da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana ji na?
Ina jinka, ina jinka.
Kana ji na, Mustapha? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake duniya kafin ya faku zuwa koma rahamar Ubangiji, Alƙur'ani ya ba mu labari cewa sahabban da suke tare da shi, hatta murya idan suka ɗaga, Allah ya musu gargaɗi da cewa duk aikin da suka yi a tare da shi zai rusa shi. Kuma hadisai sun yi mana bayani. To, Mustapha Adu, abin da za ka gane nan, idan an zo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a ɗaga kai kuma ba a ƙabalta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani. Kar ka manta, Mustapha Adu, da aka ce za a zo a zauna a yi zaman tattaunawan nan fa, akwai ɗaliban Dr. Idris da 'yan uwansa wanda suka yo mota-mota, kai har a yanzu akwai wanda suke cewa za su zo daga wasu ƙasashen domin su taimake shi. Da Dr. Idris, idan tauhidinsa na gaske ne, idan cikakken wanda ya yi wala'i ne ga tauhidi, to duk wa'annan wanda suka zo zai ce baya buƙatar taimakon su, su tashi su tafi. A ciki wanda suke magana fa, Mustapha Ado, akwai wanda yake magana cewa idan an taɓa farcen Dr. Idris, wallahi tallahi ba za su yadda ba, duk abin da za a yi sai a yi. Kuma yana zaune yana ji, ɗauki suka kawo masa domin me? Domin su taimake shi. Kuma a lokacin da
Amma danwa, bari mu yi adalci nan. Bari, Malam Hassan, Malam Hassan,
jina, duk wanda ya san Dr. Idris.
Malam Hassan, bari mu yi wani adalci nan. Shi Dr. Idris, ko mutane 1,000 ko 2,000 in suka bi shi suka tafi wurin wani zaman da za a yi da shi, ba duka su za su yi magana ba. Zuwan su wurin nan, za su je su gwara mishi dai wani, su ba shi wani moral support ne, amma ba wasu za su zo su zauna wurin su ta karanta suna ba shi amsan da zai ta fadiwa ba. Ba ma nan shi kenan ba, danwa. Ka gane ko? Yana nan ne kaman ina kawo ka yana a saman kuri, yana nan ne kaman za a buga ƙwallon kafa, Nigeria versus Germany.
Shi aka sa rana ka ci an buga shi daga Bauchi rana kaza. Sai mutanen supporters in Nigeria da dama suka sa jersey suka zo Nigeria stadium, za su zo su support Nigeria. Shin sun zo su buga ƙwallon kafa na su kuma ne? A'a, ba su zo buga ƙwallo ba. Sun zo su ba su support ne, their presence. Yasa kaka doke shi kaman su kuma sun zo su yi karatun na wani ne da shi dan wa.
Mustapha.
Eh, kai haƙuri. Na'am.
Kana ji na? Kana ji na?
Ina jika. Aha.
Kana ji na? Ina ga baka saurari duka munakashar da take faruwa ba a lokacin. A lokacin suna maganar cewa idan an zo muƙabalar ba da su za ba da Dr. Idris za a yi ba, da su za a yi. A lokacin in a tauhidin ya tsaya masa a gaske da gaske ke, sai ya ce ku banni da su. Ai magana
Ah, Mala Hassan, Mala Hassan, wanga ga Wannan ba batun tauhidi ba ne.
Za mu zo a buga da su.
Wannan nan ne ko kusa misalin ganga bai shiga ba. Habaka kuma ana batu wani
To ai kana ji na?
mutum da almajiranci kaka batun tauhidi ka sa ciki.
Mustapha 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 Adu.
Na'am, Mala Hassan, na'am. Na'am, ina ji, Mala Hassan.
Mustapha Adu, ka ce ba maganar tauhidi ba ce.
Abin da ke abin da ke tsakanin Malam Malam Idris da almajiran shi, me ya kawo batun tauhidi tsakanin shi da almajiran shi in sun ce wasu na so su zo su yi wani karatu ko na
Tauhidi ce, magana ce ta aƙida. Magana ce ta aƙida. To a'a, ina kai ka, magana ce ta aƙida. Duk wanda ya zo a wajen cikin nasu yana tabbatarwa da duniya cewa suna kan wannan aƙida, kuma za su taimaki malamin su cewa babu wani wanda ya isa ya taɓa shi ko ya cutar da shi.
Duba, kana ji, wannan hakidan nan kai kuma kana kan wannan Kai kuma kana kan wannan hakidan nan, duk musulmi na kan shi, domin Annabi Ibrahim alayhi salam, na baka misali karara ya nuna yana kan wannan hakidan nan.
Har a ciki wani yake ikirari cewa gwamnati bata isa ta kama shi ba. Mustapha Adu, Mustapha Adu, ina kai ka, kana ji na?
Na'am. Muna ji.
Mustapha Adu, ni a duniya ta a yanzu inda nake ina buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wurin tauhidi?
Saboda duk abin da zan yi.
Wurin allantaka?
Kana ji na?
Wurin allantaka?
Kana ji na? Ka jira, zan kai ka. Zan kai ka, Mustapha Adu. A yau a duniyar nan da muke ciki ta musulunci, ko baka je makaranta ba, ko ba a karanta ma babin aƙida na tauhidi ba, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidimar da ya yi ma musulunci, ya zo ma da Alƙur'ani, ya gane da kai kai wane ne, har ka zama musulmi, ka iya karatun Alƙur'ani, ka iya salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah ya gama ma komai. Ka iya buɗe baki ka ce masa, Mustapha Adu, yanzu ai bari na kake nake yin magana.
Na muna jin ka, Malam Hassan. Malam Hassan, yi magana.
Ba na buƙatar taimakon, sai ka ce, sai in ce ma ba na buƙatar taimakonka a Kibla FM. Dole ne duk yayin da zan bugo waya, idan ka ga dama ka ɗaga, idan baka ga dama ba ka yarda ɗinta. To Mustapha Adu, Dr. Idris ko ya ƙi ko ya so, idan dai ya yadda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya yadda sallolin da yake yi guda biyar kullum ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk sallar da zai faɗa zai yi wa Annabi salati, idan ya yarda da haka, to yana buƙatar a taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a duniya, tun da gurinsa yana cewa Allah ya sa ya cika da imani, yana cewa Allah kuma cikawa da imanin nan, cikawa da imanin nan da zaka yi ba wai kawai za in ka zo cika da imani zaka ce Allah Allah, kana buƙatar ka haɗa da wasu harafan da za a ce ‘'ya'yanka da na kusa da kai da almajiranka za a ce mun ji wani lokacin da zai bar duniya ya cika yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Sallallahu
Bari baka misali, kai baka gane maganan ba, Malam Hassan. Magana kake yin ga wani abu daban da kake fadiwa. Zan baka wani misali kuma. Misali kuma, kana ji, aka ce allantakan nan wani abu ne da yake Allah shi kawai ke yi, shi kaɗai ke yi, ba wanda ke shiga wannan wurin nan.
Na'am.
Kamar misali, wani abu ne kuma da yake in zai yi kuma ba wanda zai tare shi, ba wanda zai yi wani abu about it, she shi dai decide. Allantaka kenan. Abin da kake faɗi wanga duka ba batu allantaka ba ne, batuwan manzan Allah.
To, Mr. Fuadu.
Kai ka ce wai manzan Allah ya kawo Alkur'ani, ya karantar da musulunci, ya yi kaza. Wannan duka ba batun allantaka ba ne, ba batun allantaka ba ne.
To, Mr.
Batun allantaka shine wato makamin Ubangiji da shi kawai ke yi abin da ya ga dama.
Fuadu.
Amma wannan abin da kake faɗi wanga ƙoƙarin manzan Allah ne, amma ba allantaka ba ne.
To, Mr. Fuadu, kana jina?
Na muna jinka.
To kana ji na, Mustapha Adu? Kana ji na?
Yeah.
Ni yanzu to tambayar da zan yi wa duniya da kuma kai kuma, dan Allah dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mustapha Adu, a shi Dr. Idris, wace irin jarrabawa aka yi masa a imaninsa da zai ce baya buƙatar taimakon manzon Allah, sai na Allah aka yi masa? Sai na Allah Irin jarrabawa aka yi masa a imaninsa?
Na ta yi mata maganan ka. Mata maganan. Tambayan.
Na ce shi Dr. Idris a imaninsa wata jarrabawa aka yi masa ya ce baya buƙatar taimakon manzon Allah, sai na Allah yake so, da har zai fito ya faɗi wannan maganar a duniya?
A kai, Malam Hassan, ka ji farkon maganan shi abin da yake, domin ni na ji inda yake na fahimce kamar batun tawhidi ne. Kai ka ji? Ka ji farkon maganan da kuma abin da ya faɗi kafin wannan kalima?
Na ji farkon magana.
To tsakaninka da Allah, baka ji inda ka fahimce kamar batun tauhidi yake yi ba?
Wannan, Mustapha Adu, ba maganar tauhidi ba ce, maganar raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da dan wa kaka bari wani zafi tsakanin kai da mutum ya sa ka iri wannan maganan Domin inda ka ji maganan da ya faɗi farko da ƙarshen nan, gaskiya ka fahimce kamar batun tauhidi yake yi.
Ba maganar zafi.
Kaga yasa na tambaye ka, ka ji?
Mustapha Adu.
Kuma kana ji, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah azza wa jal, ka ji maganan nan ko ba ka ji ba?
Na ji shi.
Mubahala kake yin kan Kibla FM. Ka ji maganan da yayin nan?
Na ji wannan.
Cikakken maganan shi.
Na ji magana sosai, na ji ta kuma na koma jinta.
Kuma da ka ji nan kuma, tsakaninka da Allah azza wa jal, asarin mota fawo za mu kare kan wannan mubahala. Ka yadda kuma kaman shi kuma nan da yayi wannan maganan nan ba batun wato allantaka yake yi ba, yana batun wani shanin duniyanci ne.
Mustapha Adu, na ji magana tun daga farkon ta har zuwa ƙarshe.
Sai na ce maka mubahala za ka yi yanzu kamar da aka yi na Sheikh da Abdul Jabbar. Ka yadda kamar asarin mota fawo tsakanin kai da maganan ga kamar shi Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi ba batun tauhidi yake yi ba da lokacin da ya batun taimakon nan, yana batun wani abu dai duniyanci ne kawai. Ka yadda kamar ba haka ba ne, asalin mota ya kama ka?
Eh, wannan haka ne, zan iya yin mubahalar a yanzu a take a yanda ka nema zan yi ta a
To ke isa ka yarda kaman ba batun tauhidi ba ne, in dai kuma batun tauhidi ya yi, wato asarin mota ya kama ka. Allah ya hada ka da asarin mota. Ka ce za ka yi kuma wo. Ka ce za ka yi kuma wo. Ka alkawali za ka yi wo. Ina son ka ajiye abin nan domin in dai ka ji maganan nan da kyau. Gaskiya wani siyasa na nan bai da kyau fa wo. Wani siyasa na nan bai da kyau. Ka gani, mutum ka bari zuciyanka yi sanyi. In ka ji gaskiya da kunninka, faɗi ka ce ka ji gaskiyan nan da kunninka. Ka gani, wani lokaci kana gan kaman ka faɗi nan baka samun ka score point kan mai shin nan. Amma in mai shi ma ya taba yi maka wani abu, wani laifi, wani abin da yake ya dame ka, wani rana ya zo ya yi wani abin da yake ka kuma ka samu point nan ba da ka bi kan maganar manzon Allah gaba wanda yake karara, ka san batun tauhidi yake yi, ka samu point ka wurin nan. Amma kan masan da aka je ka ce a ban ganga, ka zo ka shiga laifin Allah. Ka gani, ka zo kai wani abin da yake zafi da ka ji jikinka ya bari baka handle fairness, baka handle fairness, baka ajiye magana da zuciya ɗaya domin faɗin gaskiyan nan, ka ta wani siyasa ciki. Shine matsalan nan fa, shine matsalan nan. Kamar yadda wani ya zo dai zai sa mini wani, zai ka mini wani wasanni, ya zo na ce mini wai ni na ce Sheikh Dr. Idris bai zage manzon Allah ba, Wani ya ji na faɗi, amma dai Brother Fuad, an na son tuna maka ya taba zagin kai da kanka. Ya yasa in ya taba magana na bakar magana kaina, sai in so in kariya kenan in ce ya zage manzo Allah, alhali gashi nan karara batun tauhidi yake yi. Ta wasu mutane na wasanni da lack of seriousness yana cikin abin. Bai da kyau haka nan, bai da kyau. Bari mu doki wannan kiran ga sannan mu zo mu kulle line na. Salamu alaikum, mai kira, ya sunanka, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah. Brother Fuad, barka da aiki.
Barka ka dai dan wa, ya suna?
Sunana Muhammad Muktar Babayo daga Kano, Najeriya.
Welcome back to Cable FM dan wa, yi magana, duniya na sauraron ka.
Yauwa, magana na da farko zan taɓa maganar ku da Malam Misbahu ta mala'ika Jibrilu.
Na'am.
Ni fahimta ta daban da taka da tashi a wannan wajen.
To, muna ji.
Tambayar da zan yi ma shine mala'ika Jibrilu ya zo ya taimaki Annabi Ibrahim idan yana da buƙata. Annabi Ibrahim ya nuna mai ya fi buƙatar taimakon Ubangiji yake yi, ya dakatar da mala'ika Jibrilu. Haka ne?
Haka ne.
To mala'ika su mala'iku, to jimlan mala'iku, mun san dai su la ya sunan laha ma amarahum ne.
Na san da za ka. Shiga gonan nan kaya ya sauke ka. Na san da za ka. Na san da za ka, kai dai ita tafiya.
Shikenan, to shikenan. Ba sa aikin sabo gaba ɗaya. Yau sai ga mala'ika Jibril ya zo yana da buƙatar ya taimaka wa wani bawa daga ciki. Sai wannan bawan Allah ya dakatar da shi. To duk da ya dakatar da shi, wani ya taimakawa wani da laifi ne babba da mala'ika Jibril bai nemi ya taimakawa Annabi Ibrahim ba. Haka ne?
Ina jinka. Ina jinka.
To wannan kenan. Ni a nan wajen zai iya yiwuwa idan wannan aya ce wacce mutum zai iya ɗaukar ta ya kafa hujja ita cewar wani zai iya taimakawa wani kuma wani zai iya neman taimakon wani. Bayan wannan, amma bari in koma kuma can kan magana shi Dr. Idris.
A'a, kafin ka koma wurin nan, samu hankuri kafin ka koma wurin nan, dan wa Malam Muktar Hafizahullah.
Idris a ra'ayina bai To shikenan.
Malam Muktar.
Amma aka.
Kana ji, kaga Malam Muktar, abin da ya kamata ka fahimci ni.
Na'am.
Kaga wannan zancen Annabi Ibrahim alayhi salam karara ne fa. Karara ne. Ba wani na ce kace ciki. In ka zo kana cewa kamar ai mala'ika bai yin abin so rai, bai yin abin, a'a, wannan duka ba magana mu ba ne. Allah da ya ga muna abin da ya faru. Wani magana, wannan abin da ka fito da su kake so gwada ai mala'ika bai kazan nan, Ubangiji ya san wannan duka, ya dai ga muna abin da ya faru, ba mu da wani kwankwanto, mun yarda kaman haka aka yi, Alkur'ani ya faɗi. Shi yasa maganar da kake faɗi wanga, kana karo wani fahimta ne wanda yake tunanin mutum da Adam. To mu kuma inda Allah ya ji abin nan da fasaran da Alkur'ani ya yi na kan shi muke. Muka sa kan wannan abin nan, Annabi Ibrahim ya ce bai neman taimakon kowa shi na Allah. Shi ne gaskiyar magana. Kada yi wani dabara wurin nan. Kuma haka aka yi.
Ba dabara ba ne. Ba dabara ba ne.
Ka yadda dai kamar haka aka yi, ya ce bai neman taimakon Jibril. Ka yadda ka haka? Ko ba ka yadda ba?
Wato ba da ba.
A'a, ka yadda
na yadda Annabi
ka yadda Annabi Ibrahim ya gama Jibril bai neman taimakon shi. Very good. Da ya ce bai neman taimakon Jibril, taimakon wa Annabi Ibrahim ya ce yana nema? Shewa, taimakon wa?
Taimakon Ubangijin Jibrilu.
Allah. To nan kagan taimakon da shi Sheikh Idris yake nufin kenan, taimakon Allantaka Na wato imani da Allahntakan nan, tauhidin nan shi yake yin nan. Nan ya na ce maka ba kan da za ya sake wannan magana. Maganan da ya faɗi ta wannan ɓangaren nan gaskiya ne, akida ne da yake na Annabi Ibrahim alayhi salam, akida ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan.
Dole ne ya zama akidanka, ya zama akida na, ya zama akidan kowane musulmi. Qur'ani ya nuna shi karara. Amma inda muka yi ni na ke yan kaman ya drop ball tonin shi nan ne.
To kana ji na, brother?
Na ina jin ka ta wannan ɓangare dai.
Hello? Shi Dr.
Malam Muktar, na jijjiga ka ta wannan ɓangare.
Shi Dr. Idris.
Na'am.
To shikenan. To mu je shi Dr. Idris.
Na'am.
Magana ita wannan magana tashi, me ya jawo ya yi ta?
Muna jin ka, ka za ka yi bayani nan, ka za ka yi bayani.
To ina tsammanin abin da ya jawo ya yi ta kan wani ɗan fim ya yi waƙa, daga cikin waƙa yana cewa wa zai bani bayan annabi, haka ne?
Ina jin ka.
To shi Dr. Idris ya aka yi ya san mawaƙin nan yana nufin aka yi ya san abin da Allah baya bayar, abin da wani baya bayarwa sai Allah mawaƙin yake nufi.
Danwa, danwa.
Ya aka Dr. Idris ya tambayi.
Kana da wannan audio inda ya ce maka maganan gan da yake yi nan saboda dan fim nan ne? Buga audio nan mu ji yanzu. Na san kana da shi, na san dai kana da shi.
Ni ba na tare da masu cewa ya zagi annabi.
Ana gwada wannan wannan Batun da ka ce wai batu ya ce magana da yake saboda batun wani dan fim ne, sai na ce ka kawo ka buga wurin nan, sai mu ci gaba da magana.
Amma kuma ina tambaya.
Kana da shi ko babu? In ba shi, wata rana ka kawo.
Eh, gaskiya ban shirya Ban shirya haka ba, wata ran zan kawo ma.
To. To.
Shi dan fim da ya faɗi haka, ya kamata Dr. Idris ya tambaye shi me kake nufi da wannan waƙar taka. Da sai wannan magana tashi. Bayan wannan, Brother Fuad, kuskuren Dr. Idris wannan magana tashi, da ya tashi lissafi a cikin makiya ya sawo Annabi Muhammad. Ka fahimce ni da masu saurare.
Na fahimce ka da kyau.
Mutane ban ji sun yi wannan bayanin ko?
Na fahimce ka.
Yawwa, Dr. Idris a cikin makiyansa, aha, a cikin makiyansa ya sawo Annabi Muhammadu. Kamar misali ne yanzu zan ma magana, misali in ce ma ni da Hitler da Osama bin Laden da Brother Fuad ba na son mu'amala da su. Ya za ka ɗauke ni?
Ka sa ni tsakanin mutanen banza kenan wanda yake
Yawwa. To ma'ana shi Dr. Idris a wajen shi da Shehu Ahmadu Tijjani da Sidi Abdulkadir Jilani da Shehu Ibrahim Inyass mutanen banza ne.
A wurin shi, na gane shi yasa nace na fahimce ka.
Sai A wajen yawwa, sai zo ya jera su da Annabi Muhammadu. Dan Allah, dan Allah, ya kamata ya wannan abu? Ba zancen tauhidi a nan gurin.
Wurin ya Akwai ya
Wannan su ya yi abu ba daidai ba, amma ni ban ce ya zagi annabi ba, amma dai ya yi ba daidai ba a nan wajen.
Eh, gaskiya ai wurin ma na faɗa na faɗa wurin nan bai kamata ya hada su ba.
Da a ce
Sam. Ba wai
caye baya neman taimakon Ibn Taymiyyah, baya neman taimakon Muhammad ibn Abdul Wahhab, kai annabi ma baya neman taimakon sa, sai mu ce a cikin jerin masoyansa ya sa Annabi Muhammad. Inda point din yake kenan. Idan da waɗanda za su iya Malam Idris kan cewa ya gaya wa annabi magana, to da wannan tunanin ya kamata su kama Malam Idris, amma ba wai su ce ya zagi Annabi Muhammadu ba. Da ya ce me? Siyasa ce, Brother Fuad, kana ji ko? Siyasa ce su ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya suka ɗauko ta, kuma Malam Idris ya fi su gaskiya a nan gurin. Me yasa na ce ya fi su gaskiya? Idan su ma dan Annabi Muhammadu suka yi, akwai babban shehun Tijjaniya a jihar Kano. A kan mimbari a gaban jama'a ya fito ya ce
Ya ce me?
Yana zuwa ya wasa a gaban Annabi Muhammad, ya abin da ya ce shaitan la'ananne yana zuwa ya wasa ya abin da yake so a gaban Annabi Muhammad. Amma idan Sayyidina Umar na nan bai isa yayi ba. Me yake nunawa? Shaitan yana abin da yake so da Annabi Muhammadu, amma baya iya yi da Sayyidina Umar. Kaga wannan
Magana na
ya yi wa Annabi rashin mutunci a nan.
Ba ladabi cikin magana.
Bayan wannan, yawwa, bayan wannan sai ya ce cewar Idan ana cewar ka kasance kai ne babba, ba shi yake nuna kafi kowa ba. Sai ya ce me zai baka misali da shi? Sai ya ce ga Sayyidina Umar. Annabi babba ne, amma ba shi yake nuna yafi kowa ba, saboda ga Sayyidina Umar. A aljanna duk in kaga haske Sayyidina Umar ne. Annabi babba ne, amma bai fi Sayyidina Umar ba. Hello?
Muna ji, muna ji.
Yan uwanmu yan Tijjaniya ya kamata su ji tsoron Allah kafin su titsiye Malam Idris Dutsen Tanshi, su zo su fara titsiye wannan shehun Tijjaniya na Kano. Shi maganar shi karar zaka ce zagin Annabi Muhammadu ne, amma wancan sai dai in juya ta za a yi a canza mata ma'ana.
Yasa da su Baba Impossible duka su soma titsiye wannan cikin Kano ko? Eh?
Hello?
Su Baba Impossible da su kace su Baba Impossible kace titsiye wansu soma da cikin Kano.
To Baba Impossible shi yana tare da wannan mutumin da ya abun, saboda mutumin Bari in baka wani labari.
Baba Impossible na tare da shi.
Yana tare da shi saboda mutumin da ya faɗi wannan abun yana cikin ƴan majar da suka matsa sai an kulla Abdul Jabbar. To kaga ai duk ƴan maja suna tare da Baba Impossible. To kaga gaskiya an yi wa ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya sun yi wa Malam a Dr. Idris rashin adalci. Su ƴan izala sun rufa musu asiri. Dan na san da ƴan izala sun ji wannan barambaramar da shi wannan shehun Tijjaniya yayi, amma ƴan izala sun rufa musu asiri kila saboda sun yi maja a baya dan su halaka Malam Abdul Jabbari hafizahullahu. To amma sun kawar da kai, su kuma ƴan Tijjaniya sai suka ƙi, ba za su kawar da kai ba, ga nasu yayi da su da ƴan izala sun haɗu sun rufa mishi asiri. Amma su kuma ga ɗan izalan ya zo yayi abin da bai kai na ɗan Tijjaniyan ba, amma kuma sun zo. Amma ƴan uwana ƴan Tijjaniya su yi haƙuri na kirkin, ina cewa ɗan Tijjaniya da haka yake kiran sunansa, su yi haƙuri. Ba ina nufin ɓata Tijjaniya ba, a'a, ita gatan mu ce Tijjaniya ita ma, amma dai da wannan sunan yake kowa ya san shi, wannan mutumin na ƙofar mata kowa ya san shi. To amma me ya faru? Su 'yan Tijjaniya ba su ɗauke wa 'yan izala kai ba, ba su kawar da kai akan wannan abu ba, suka ce sai sun tozarta nasu. Su kuma 'yan izala da yake 'yan halal ne ta ɓangaren irin nasu halaccin, 'yan kare aƙidarsu ne ko ta yaya, ko da gaskiya ko ba gaskiya sai sun kare ta. Ai sun zo sun har Bauchi suka je suka kutuntumi su Abul Fasadi, Abul Fatahi, suna ce mai ya fito in ya haifu, in yayi kaza, in yayi kaza.
A duba dan wa
shi ya fito ba. Wannan ya tanka musu, to ba mu sani ba.
Shi wato Sheikh Idris, kana ji? Maganan da ya yi nan, in aka zo zama wani mukabala da shi kan wannan maganan nan, gaskiya ba wanda zai defeating shi, ya beat dukansu. Shi ne gaskiyar magana, ya beat dukansu. Domin kagan batun tauhidin da yake faɗi wannan, sai dai ka zo ka ce tonin shi yayi ha yayi kaza, amma kan tauhidin nan in aka zo aka zauna da shi kan wannan magana na, ba wanda zai defeating shi. Shine gaskiyar nawo. Sai dai a zo a yi zama, sai ka ga a change topic na ji a kawo wani magana daban da ya taba yi game da wani da sauransu, amma kan wannan maganan ga gaskiya kan shi dai a ba wanda zai defeat shi, domin Alkurani ya gwada maganan nan. Alkurani ya support maganan nan
karara. Ba ma za a samu natija ba in an zauna ka, ba za a samu natija ba in an zauna. Ka san me yasa na faɗa maka haka? Shi Dr. Idris, Tauhidinsa daban da na su waɗannan ke so su zauna da shi yan Tijaniya.
Na'am. Yan Tijaniya nan tauhidinsu daban da na shi Sheikh Idris?
Sheikh Idris a tauhidinsu daban-daban ne.
Oh. Ban taba fahimta haka nan ba.
Tauhidinsu daban ai a'a, ai su ash'arawa tauhidinsu daban da na salafawa, ai tauhidinsu daban ne. Kwarai da gaske.
Na'am, na fahimta, na zo nake ji wani magana daban.
Wataran zan yi ma hadiyar littafin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ban sani ba ko idan manyan mu sun yi PDF nashi zan tura ma shi in Allah ya da Waqafatun Ma'as Salafiyya. Wannan littafi ne wanda yake bayanin zunzurutun tauhidi na Allah da Annabi, wanda ba Allah ba a Kamanta Allah da kowa a cikinsa, a cikin tauhidi na Ash'ariya. To amma su na Salafiyya daban da irin namu. To shi sa na ce ma ko da an zauna ba za a fahimci juna ba.
Dan wa, amma ka san jan Izala da yan Salaf da yan Ahlus Sunna wal Jama'a da duka sun wannan wurin tauhidin nan abu ɗaya no, ba hada Allah da kowa. Kowa wani musulmi duka ya yarda da wannan. Kowane musulmi ya yarda da wannan. Shi yasa wani magana kake yin ga? Eh, dan wanga.
A'a.
Malam
Ba kowane musulmi ba, ba kowane musulmi ba. Akwai wanda zai kawo maka hujjojin da suka nuna zaka iya neman taimakon Annabi Muhammad, zaka iya neman taimakon wasu, amma Adalci.
a ta fuskan tauhidi. Ta fuskan tauhidi.
Yes.
Hey.
Yes, abi
Wow. Ban taba samani Aha, ta fuskan tauhidi nan, wurin nan ne mu muke magana.
ba wai ta fuskan tauhidi ba.
Sai na ce kowane musulmi duka ta fuskan tauhidi fahimtar
shi to shi Dr. Idris, shi Dr. To shi Dr. Idris ya aka ya san mawaƙin akan tauhidi ya magana?
Batu wannan mawaƙin da kake son ka kawo gaba, ka kawo audio bawo. Je ka doko ka kawo danwa. Wani ya drop ko ya knock it off. Je ka nemo wannan ka kawo don wannan. Je ka nemo, kayi batun shi, kayi batun shi, amma dai ba ka kawo ba. In ka kawo, ya help. Ya help. Yana make good point. Kuma balanced wato point yake make, dan wani mai kiran ga. Amma ya zo ya warware magana da kyau. In ya ka zo wurin irin wannan tauhidin da ake magana shi nan, an ka ce ma wani ɓangare cikin musulmai kamar ba su da irin wannan tauhidin nan, zagi ne o. Zagi ne. Ka gani, domin duk musulmi ya kamata kana yarda da wannan allantaka ɗaya ɗayan nan. Ya kamata ka yarda da shi. Qur'ani ya sarar wannan abin nan clear. Ba wani gadama kan wannan abin nan. Shi yasa an ka ce wuri wasu to ko ta ɓangaren tauhidi suna da wato wani lissafi daban. Inda ya kasance kuma haka nan ne, ta wannan mutane sun ci karo da Alkur'ani kenan. Shi su zo su kawo wani hujja cikin Alkur'ani nan kuma su yi haka haka. Bonus call, salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Safa'at Alaihi Sani ne ya sake dawowa.
Sanda dawowa Alaihi Sani. Go ahead on Kibla FM.
Wato wannan kola na ɗazu wanda ka ɗora ma mubahala.
Na'am.
Gaskiya ban dariya. Shi bai ce zai yi ba, kuma shi bai ce ba zai yi ba. Haka dai muka ji kawai wai.
Eh, na Mara Hassan.
Ka kira ma hatsarin mota. Ka kira ma hatsarin mota ya sauka ne ko kuma a'a kai ka sauke shi, haka dai kawai muka ji dai ya daina magana.
To bai sake kira ba.
Ce zai yi ba.
Da shi ya sake kira, bai sake kira Ya salam.
ce ba zai yi ba. Wato wanda bai san yadda ake shiga Kibla FM ba, gaskiya sai a tausaya masa.
Gaskiya ne. Ya kamata ka shigo ka shirya da kyau sannan ka shigo. In ba ka shirya ba ka zo kana tattaka kaya. Ka gani ma Alhaji Sani, Alhaji Sani, ka gaya mini maganan ga haka ne ko ba haka ba ne. Ka yi adalci. Da Annabi Ibrahim alayhi salam yake cikin wuta, mala'ika Jibril ya zo wurin shi, ya zo ya ce zai taimaka mishi. Me shi annabin Allah ne gaya ma wannan mala'ika ne, me faɗi mishi?
Eh, a bai yarda ba mala'ikan ya taimaka masa, ya ce shi so yake Allahu subhanahu wata'ala direct shi ya taimaka masa.
ya taimaka To kaga irin wannan na'am, saboda muna ji, yi magana.
saboda Yauwa, ai wanda ya kawo wannan misalin ɗazu na ji shi yana cewa tunda mala'ika har ya iya cewa da manzala zan taimaka maka, wai kenan ya halatta wani ma ya zo ya ce zai taimake ka idan ka shiga masifa. Sai na ce to shi bai san cewa mala'iku ba sa yin wani abu sai da izinin Allah ba. Ai faɗar cewa ma shi mala'ikan da ya faɗa ya ce zan taimaka wa Annabi Ibrahim, ai Allah ne ya ba shi izini, saboda ba sa yin abin kansu su mala'iku sai an ce musu su yi, su ba irin mutane ba ne.
Kuma shi Allah kuma ya gwada muna, ya gwada mina abin annabi ya yi abin da Allah ke so a yin nan, ko?
Amma duk da haka sai ya ce masa, a'a, ba na son naka, ni direct kawai nake so.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mu.
To Irin wannan taimako nan shi Sheikh Idris yake faɗi wannan, kamar akwai taimakon da yake Allah shi kawai ke yi na lantakan shi na tauhidin nan, ko ba haka ba ne?
Ba na son naka. Kwarai kuwa. To ai in ka duba, Mustapha Art, duka abin da annabawa suka yi zo suka yi kira da farko, tauhidi suka fara kira.
Na'am.
Duk wani annabi wanda aka aiko shi, yawa dukkan su in sun zo abin da suke fara kira ga al'umma cewa su kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Kowane annabi in ya zo abin da yake fara yi kenan ga mutanensa. Sannan sai wani kuma abubuwa daga baya sai biyo baya, su sallah ne, su azumi, su abubuwa. Amma da farko dai abin da ake so mutane su fara yadda da shi cewa babu mai yi sai Allah. Allah subhanahu wata'ala shi kadai cancanta da bauta. Saboda haka annabawa idan aka samu wani dan kuskure, wasu suka riƙi wani Allah suna roƙon wani Allah, abin yana tada musu hankali. Kana ji na, Mustapha?
Da kyau, da kyau.
Annabi Musa ya je ganawa da Allah subhanahu wata'ala. Mutanensa wasu suka ɗauki gunki suna bauta masa. Da ya dawo ya kalli wannan abin da suka yi, da zuciyar shi a take ta buga, akwai littafi mai tsarki na Allah subhanahu wataala a hannun shi, yayi hurgi da shi, bai sani ba, bai san da ya wurgi da shi ba, saboda hatsarin wannan abin da mutanensa suka yi. Wallahi ba
Muna ji, muna jin ka.
Alinu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan da ransa, Ali Nuhu yayi wannan waƙa ya ce ba zai baka bayan annabi, ko kuma a misali ga shiga annabin ya ce waye zai baka bayan kai, wallahi annabi sai ya taka ma birki.
Annabi Yunus alayhi salam da yake cikin kifi, annabi Yunus kagan bai ce ma kifi ma kar ka canye ni ba, bai neman taimakon kifin. Allah straight.
Ba ne ma
Allah yake
la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, haka.
Ka gani, Allah ya fara yake wa kuka, ba kifin ba. Bai yi magana da kifin ba, sam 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 sam.
Eh, shi kalmar da ta tauhidi, Mustapha, ba ra'ayi ce na mutane ba.
Sam.
Su annabawan su suka koya wa jama'a cewa idan zaka roƙa ka roƙi Allah.
Haka ne.
Su annabawa da kansu su suka koyar da haka. Ba wai mutane ne suka zaɓa ba, a'a, ko mu roƙi Allah ko mu roƙi annabi, ba su suka zaɓa, a'a, su annabawa su suka ja kunne.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai roƙi wani abu ya tafi ga Allah subhanahu wata'ala direct. Shi ma kansa annabi idan yana da buƙata gurin Allah subhanahu wata'ala yake tafiya.
Straight.
Kuma wanda aka aiko ni gurin ku, in kuna da buƙata ku tafi gurin Allah subhanahu wata'ala. Duka annabin da ka nuna masa yana da akwai wata buƙata da zai iya biya wadda sai Allah shi kaɗai yake iya biyanta, to wallahi zai taka ma birki, zai nuna ma ɓacin ransa akan wannan kalmar.
Ai kaga farkon maganan ga farkon maganan ga Alhaji Sani da wanda ke sauraron mun Kibla FM.
nau'i na
Kaga ni kuma farkon nan na sama ana batun shi Sheikh Idris yana batun wani duniyanci ne. Ka gane ko? Haka na samani. Shi na zo kama ba haka nan ba ne, batun wato tauhidi yake yi. To nan ganga ce na je magana nan ka magana da yake faɗi wannan gaskiya ne. In don lokacin da yake magana nan batun tauhidi ne, abin da ya faɗi ne yana ci Alkur'ani. Ya kamata ka janye. Ta gani, amma wasu na nan su masa suka ta ya kamata ja daure shi kan wani abu. Me za ka daure shi? Me yayi? Ba wani hujja, ba wani abin da ya dai muryan shi nan da kuma hada manzon Allah da wannan mutanen da ya kira sunan sunna, bai kamata ya sa su wannan together ba. Kaga na farko. Na biyu kuma, da ya kwantar da hankalin shi kadan cikin maganan nan, domin kana batun manzon Allah, in muryan ka ya sama sama yana tada wani abu jikin mutane. Ka fahimta ko, Alaisa ne? Yana tada wasu fahimta daban. To shine ababai biyu da na gan
kamar ina dan jinka tana dan kakatsewa, ina dan jinka dai kaɗan.
Eh, na ce kaman Kaga wurare biyu ne ni da na so Sheikh Idris ya gyara. Shine na farko, kari ya hada manzon Allah da wasu mutane cikin wuri da ya yi maganar su together haka nan. Manzon Allah za a yi maganar shi, ana yi maganar shi shi kadai ne, shi kadai. In ka zo da wani kuma wurin nan, daga Allah sai manzon Allah. Kaga na farko kenan. Na biyu kuma, muryan shi ya zo kasa kada yana maganar manzon Allah, domin in ka doki muryan shi nan da muryan da ya saman nan da maganan nan yana ba da wani fahimta kuma daban ka ji shi guntu. Ka gane kwaraisa ne? Na'am. Wani na karanta Alkur'ani bayan Alhaji Sani, ina ce me shi ne ke bashi matsala. Me shi ne? Ga wani kira nan ga one minute musallama. Salamu alaikum.
Salamu rahmatullahi. Brother Fuad, barka da yamma.
Barka ka dai. Na'am.
Na'am, ni ne Imam Abba ne dawo.
Welcome back, Malam Abba. Go ahead.
Masha Allah. Brother Fuad, na ji maganganu sun yi nisa sosai. To zance na gaskiya, duk magana da ke Brother Fuad akan daidai kake. Ina tare da kai 100%. Kana ji na?
Na'am.
Illa iyakaci shi wato kaga da Fuad abin da muke magana, kaga magana addini a Najeriya ya koma siyasa fa kenan.
Akwai siyasa ciki. Sosai.
Akwai siyasa sosai matuka. Akwai wani ban Allah wanda ya sauka, ina ji ko Malam Muktar ne da yake ɗauko magana wani limami a ƙofar mata wanda yake magana akan Sayyidi Umar. Ka ji magana ko?
Na ji magana.
To kaga wato Brother Fuad, mu kullum Brother Fuad abin da muke nema bayan Allah irin ku wanda ku addinin ne a gaban ku, ba wanda ke biyan ku sai Allah. Muke so dan Allah ku ci gaba da kira ga malamai da babban murya su gane cewa mu mabiya muna sauraron su. Bai kamata a ringa tangal-tangal da mu ba. Kana ji na ko, Brother Fuad?
Gaskiya ne.
A yi nan da mu a guje, a yi nan. Kuma babban abin da yake ban haushi, Brother Fuad, wai yadda ake nema mai da addini yaki, ni abin ya daure man kai wallahi, Brother Fuad.
Ba daidai ba.
Ana nema abin da abin ya zama rigima, a ringa zage-zage, wannan su mara wannan baya a yaki wannan, wannan su mara baya. Ni kaga wannan abin da fara, Brother Fuad, ai ni kaga daɗi nake ji. Wallahi daɗi nake ji. Don haka aka zo aka wannan collabo ɗin mai kyau aka rufa wa Malam Abdul Jabbaru. To ga su ma yan Tijjani a gidan su ma a kansu tsakanin su wannan abin ya zo ya ƙara faruwa yanzu. Yanzu Brother Fuad, abin tambaye shine haka mu ci gaba kenan da addini? A da wannan ce wannan mutunci, a da wannan ce wannan mutunci. Ai kina kamar babu ci gaba, Brother Fuad, irin wannan lissafin. Ni a tunanina.
Ni
domin Allah zai muke bauta, ba wanda muke bauta.
Gaskiya ne, inda an yi zaman nan da kaga tsari ne mai kyau, amma zaman da za a yi na tsari ne mai kyau da ya bari abi ya look more fair in process, ka gane ko? More fair in process compared to abin da ake daga Kano. Ka gane ko? Amma duk wanda kake gan kamar wani abu, wani daurewa ko kamun Sheikh Idris ya fito bayan wannan zaman da za a yi da shi nan, wannan mai shi nan tunanin ka na da ban dariya, domin ba wani na ce ka ce ba wani abin kamu. Ka gane ko? Ba wani abin kamu cikin ko kaɗan.
Haka ne, wato Brother Fuad, ni abin da ke damuna a cikin magana addini, me ka magana zagi har da duka har take da magana ɗauri. Ka gane abin da nake faɗa? Abu ɗaya ne ya kamata mu yi, dole fa malamai abin da ya kamata mu yi, ko ɗaya ba aƙidar ɗaya ko kuma a'a kowa kawai aƙidarsa a zauna lafiya. Yanzu Brother Fuad, menene fa'ida a ringa zagin Shehu Ibrahim, a ringa zagin Shehu Ahmad Tijjani, a ringa zagin Sidi Abdulkadir, me suka yi? Su kuma yan izala suna zagin, ana zagin su Ibn Taymiyyah da su Abdul Wahhab, menene fa'ida haka?
Duka ba wani amfani.
Kuma abin da zai baka mamaki fa, idan aka yi mutuwa, Brother Fuad, za ga yan izala, yan ɗariƙa, yan kowa an zo an haɗa an tafi an ji abin da mutum. Ka gane ko? Haka ma ɗaurin aure ko biki ko wani abu duk tare ake. Amma duk da kuma kan mumbarin sa sai ga kuma yana zage-zage yana tsino barin wani. Irin wannan abin ai bai da ma'ana, Brother Fuad. Wallahi.
Hankali bai ɗauka sam.
Hankali bai ɗauka wallahi. Shi yasa dan uwana Malam Hassan ya burge ni. Kana magana makabala da ya gudu, ai ya burge ni. Yace a ka ji ba yi. Kana magana tsarin mota ajiye waya. Yace hello, ba na jin ka. Yace kai ka ji dan birni wannan ya waye.
Ya waye. Azarin motar nan da ka saka cikin gudu ake yi. Gudu ake yi.
Abdo ba mai son sa yi. Kuma ba mai son sa, Brother Fuad. Wallahi.
Ka gani?
Wallahi ba mai son sa.
Malam Abba, cikin komi mutum kana yi, kaga in ka aje son rai da son zuciya, ka yi magana kowane ɓangare da kwanciyar hankali, ba yi maka wani abu jiya ka zo ka ce kan shi za ka bi ka je ka yi wani abu da bai kamata ba yau, ba daidai ba ne.
Haka ne.
Haka ne. Ya kamata ka saya ka magana kawai. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa a baya, kamar yadda na faɗa Brother Ford a baya, babu wata hanya yadda wannan Malam Idris zai zagi Annabi, ba zai iya ba.
Sam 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 sam.
Ka fahimta?
Sam.
Yawwa, to saboda haka ni abin da na fahimta ɗaya ne, damuwa sai da yan ɗariƙa, sai biyo ta kan yan ɗariƙa, sai ya dira inda bai kamata ya je ba. Ka gane ko, Brother Ford? Ya sai magana maki da babban murya, wadda wannan kuskure ne. Ka fahimta? Saboda haka babu wata kotu za ta iya ɗaure shi a duniya illa iyakaci a tsawatan masa. Ka gane ko, Brother Ford?
Na'am.
Ye, to ni wannan akan wannan aqidan nake. Saboda haka ina addu'a Brother Ford, malamin mu Malam Jabbar, Allah masa afuwa, Allah fito shi cikin aminci.
Mun gode maka ƙwarai.
Eh, kuma nagode, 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 nagode ƙwarai.
Malam Abba. Allah saka maka da
Amin, amin, amin ya rabi. To mu kwana lafiya insha Allah. Kwana lafiya.
Malam Abba kenan ya kira daga wato Qatar, ya zo ya ba da wani very strong contribution nan Kibla FM. Ana faɗin gaskiya ne fa, ana faɗin gaskiya, komin dacin gaskiyan ci an faɗi. Wani na nan kuma ɓangaren da yake so ya ji maganan na maybe bai ji shi haka nan ba, amma kare baka mamaki, Kibla FM ne o. Ana faɗi shine direct, left, right, center, inda magana yake. Ka faɗi gaskiya, ka ajiye siyasar nan gefe. An wani ya taba yi maka wani bakar magana ne, kai dai inda kana son karama, aje maganan nan ranar da zai zo fara tarkon kai maka rama mishi, amma kar ka bi kan anyan da yake ba shi ba ne. Musamman zance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka bi wannan ka ce tun da ya taba yi maka wani abu jiya, za ka zo ka masa ka ce wai ya yi wani a kaka yi haka ne, bai dace ba. Nan ne wasu ba su gane wannan abin ba, suna hada abu ne. Kamar da wani zo ce mini, "Hey Brother Fuad, kai ka ce Malam Idris bai sake manzo Allah ba, ka ce kuma masoyi manzo Allah ne, ka ce kuma abin da yake faɗi wannan batun tauhidi ne, amma ka manta ya zage ka jiya, sakarin jiya ya yi wani bakar magana kanka." Da wani wasan yara, da wani wasan yara, wai ka faɗi mini wannan magana ko kana tunasar da ni wani abu, she kenan shan juya, shan fara karya, in fara sassake karya kan shi, in tura wannan maganan ga game da maki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah fi ƙarfi wannan wasa fa, a bari. Until the next presentation, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka kiran mu. Duk lokacin da muke shirin, kana da wani maganan da kake son ka kira ka faɗi, kai ka kira kan wannan nambobin nan ka zo ka yi magana in an buɗe phone lines. Amma ka tuna, ku tuna, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar, in ka zo gaya kaya shi ya sauke ka. Salam.